أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم وسهلا جميعا في هذا المعهد المبارك وفي هذا المساء الجميل تحت زيارة عظيمة في تقديم محاضرة كبيرة التي كانت تتركز إن شاء الله تعالى فيما يتعلق بالشهر المبارك، شهر رمضان، الذي نسأل الله جل في علاه أن يبلغنا إياه في أمن وسلامة وصحة وعافية. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. A wannan maraicen na 24 ga watan Sha'aban, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam na da shekaru 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan February, haifuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekaru gabaki ɗayansu, domin gabatar da muhadara game da abin da ya shafi watan Ramadan. Babu ko shakka, abin da za mu gabatar zuwa ga dukkaninmu gabaki ɗaya shine abin da ya shafi wannan watan mai daraja mai albarka. Babu ko shakka, abin da ya kamata dukkaninku sani, kasancewar ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baku na addinin Musulunci da har da littafin shi mafi darajar littafi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sauka a doron ƙasa, kuma aka saukar da shi bisa ga mafi daraja annabi manzo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan babu ko shakka ni'ima ce mai daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki da yi akan dukkanin wani ɗaya daga cikinmu da muke zaune a wannan wurin, mazanku da matanku gabaki ɗaya. Su malamai suke cewa babu ko shakka annal fursa fi hayatul insan hiya al-amru al-muhim alladhi yajibu alaihi an yurakkiza fiha. Dama shine mafi muhimmancin abin da ya kamata a ce bawa ya ba da matsawar matuƙar kula gare ta a cikin rayuwar shi, saboda kasancewar mu a cikin wannan duniyar gabaki ɗayan mu, mazan mu da mata, yaran mu da kuma manyan mu, dalili ƙwara ɗaya ne, shine dan mu bautawa Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan ma'arufin ne ladal jami'i. Dukkanin wani mutum musulmi ya riga da ya san babban dalilin shi zuwa shi a wannan duniyar shine dan ka bautawa Allah Maɗaukakin Sarki, shine dan ki bautawa Allah Maɗaukakin Sarki. So ba ka da wata kima a wurin Allah idan ya kasance ka yi sakakanci ga wannan mashru'in da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora akan wuyanka, kuma kai alƙawarin zaka bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki har idan ka zo cikin duniya. Kasancewa Alƙur'ani ciki yake da irin waɗannan zantutukan masu yawa sosai. Sannan alhamdulillah, makarantar da muke cikinta, insha Allahu ta'ala, na san da cewa lan ajid al mishkila fi ma ta'allaq bil Qur'an bi'aunillahi azza wa jalla. Mahama kuntum mukhti'an fil Qur'an fala budda an usahhih al'amru kadhalik. Tayyib. Bisa ga wannan, a cikin Suratul Ahzab da wasu surori na Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora amana ga sammai da ƙasai, haka ma da duwatsu, dukkaninsu suka ce ba su iya ɗaukar ta. Wace irin amana ce wannan? Ita ce amanat idan muka zo a cikin duniya za mu bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Dukkanin sammai da ƙasai gabaki ɗayansu sun kasa saboda nauyin wannan amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora akan wuyoyinsu, da cewa fa idan sun bauta mishi za su samu tsira a gobe kiyama, aljanna ce Allah zai sanya su. Idan kuma sun saba wa Allah Maɗaukakin Sarki, wuta Allah zai tura su. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki bai zalunci ko ɗaya daga cikinsu ba. Saboda ƙa'ida ta addinin Musulunci, mutum ba zai taɓa imani da Allah ba kammalallen imani ya samu shiga cikin gidan aljanna sai ya yi ƙinance a cikin zuciya da Allah zai ɗauki dukkanin waɗanda ke rayuwa a cikin duniya a gobe ƙiyama ya sanya su a cikin wuta, to Allah bai zalunci ko da ɗaya daga cikinsu ba. Saboda Allah Maɗaukakin Sarki baya nufin zalunci ga bayan shi. Allah Maɗaukakin Sarki baya zaluntar bayan shi. Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani: inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ya ce mu muka ɗora, muka bijiro, muka gitto da amana ta bautar Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya a cikin doron duniya. Mun ɗora wannan amanar ga sammai da ƙasai da duwatsu, ga baki ɗaya suka ƙiya, suka ce su ba za su yi ɗaukar wannan amanar ba. Me nauyinta? Shine faɗayin biyu ne: ko dai ka riƙe ka bauta wa Allah ka tsira a gobe kiyama ka samu shiga a cikin gidan aljanna, ko kuma idan mutum ya kan garanci ya ƙiyafa, ƙarshe ya faɗa a cikin azabar Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma wannan kalma ce ta Allah Maɗaukakin Sarki ta riga da ta tabbata. Dole sai an samu su cikin bayan Allah sun shiga a cikin aljanna. Ya Allah ka sanya mu daga cikinsu. Kuma dole sai an samu wasu daga cikin bayan Allah sun faɗa a cikin wuta. Allah ya kare mu cikin rayuwarmu.
Dukkaninsu suka ƙiya. Ƙarshe wa ya ɗauka? Ɗan adam ce shi zai iya, saboda ganin da yake yana da ƙwarin gwiwa kan wannan da wani ƙarfi da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, tare da cewa waɗannan halittun gabaki ɗaya sun fi shi ƙarfi. Amma duk da wannan aka samu haka, ya riga da ya ɗauki wannan ɗan adam cewa zai bauta ma Allah. Kuma fayalil asaf, ɗan adam ya zo a cikin duniya ya asullaha subhanahu wa ta'ala, yana saɓa wa Allah Maɗaukakin sarki, yaf'alul munkarat wal fawahish wal ma'asi wal dhunub. Ɗan adam na aikata abubuwa da yawa waɗanda Allah Maɗaukakin sarki baya so, wanda a dalilin su ake samun Allah Maɗaukakin sarki ya jarabci bayan shi, halittun shi gabaki ɗaya, da waɗanda suka ja da waɗanda ba su ja ba, da nau'uka na uquba masu yawa. Fitintunu ne da muke ja mu karan kanmu. Sannan Allah yake gaya mana a suratul Dhariyat game da wannan: wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta mini. Al-Imam Muhammad Nasiruddin As-Sa'idi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirin shi da ake kira Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsir Kalamil Mannan yake cewa a cikin wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki yayi nuni akan maƙasudi mafi girma na halittarka da kuma zuwanka a cikin duniya, shine ka bauta wa Allah. Shi yasa malaman tafsiri da yawa cikin su, kamar irin su al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala da al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir, Allah ya ji kansu masu rahama, suke cewa ma'anar wannan shine amanan nan ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura ga duk waɗancan halittu suka ce ba za su iya ba. Ƙarshe dai mu muka ɗauka. Su babban abin da ake nema a wurinmu shine lalle mu kaɗaita Allah da bauta. Su babu ko shakka ni'ima mafi girma da Allah ya muku gabaki ɗaya, ya muna gabaki ɗaya, shine mun kasance musulmai a cikin rayuwar duniya. Ta biyu fa, mun samu kanmu a cikin al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda ita ce zaɓaɓɓiyar al'umma daga cikin al'ummomin duniya gabaki ɗayansu, kamar yadda Allah yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani da yake cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun kasance mafi alkhairin al'umma da aka fitar daga cikin sauran al'ummomin duniya gabaki ɗayansu. Babban dalili shine muna imani da Allah, muna kiran mutane zuwa ga addinin Allah, muna hana su aikata abin da yake saɓawa dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Inda a ce Ahlul kitabi sun yi imani da wannan, da sun tsira a cikin rayuwarsu. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ka taimake mu cikin rayuwa. So bisa ga wannan, babban abin da ya kamata mu ɗora mu sa a cikin zuciya dukkaninmu shine game da wannan: ita duk damar da Allah ya baka ko ya baki a cikin rayuwa, ki yi ƙoƙari sosai, ka yi ƙoƙari sosai ganin ka ci moriyar wannan damar da Allah ya baka. Kamar yadda ita rayuwa gabaki ɗaya is circulated da lokaci, tana kewaye ne da lokaci gabaki ɗaya. Idan mutum rayuwar shi ko dai yayi amfani da ita wurin bautar Allah, ko kuma ƙarshe ta ja shi zuwa ga saɓawa dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine abin da Allah ke gaya mana a cikin Alƙur'ani a wata sura gajeruwa sai dai mai faɗin ma'ana, Suratul Asr, wadda Allah yake cewa a cikinta wal asr, Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da sallar la'asar, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da lokaci. Ibarat na malamai na tafsiri da yawa sun zo akan wannan. Wal asr, Allah Maɗaukakin sarki yana rantsuwa da lokaci. Me yasa? Saboda muhimmancin lokaci ga rayuwar ɗan adam. Babu abin da ya kai lokaci muhimmanci a duk rayuwar duniya gabaki ɗayanta, saboda shi dai ko dai ya ja ka zuwa ga bautar Allah, ko kuma wannan lokacin ya ja ka zuwa ga sabon Allah Maɗaukakin sarki. Sai kuma Allah ya biyo da aya mafi nauyi mai tsoratarsuwa, shine innal insana lafi khusr. Lalle kowane mutum yana cikin hasara cikin rayuwarsa, saboda ko dai wannan lokacin da Allah ya bashi kewaye shi da shi, ya yi amfani da shi wurin bautar Allah, ko kuma ya amfani da shi wurin sabon Allah Maɗaukakin sarki. Wanda aka samu cikin magabatan musulunci yake cewa wallahi ma fahimtu hadhihi al-aya aw hadhihi sura illa yawman fi hayati. Yace na rantsi da Allah ban taɓa fahimtar abin da Allah yake nufi a cikin wannan surar ba sai wata rana a cikin rayuwata. Yana zaune a cikin majalisinsa, sai wani mutum ya wuce ya gitta yana sayar da kankara a kansa. Yake cewa man yu'inu man yudhubu ra'su malihi fawqa ra'sihi, waye zai taimaki wanda jalin dukiyar shi yake narkewa akan kansa? Waye zai taimaki wanda jarin dukiyar shi yake narkewa akan kansa?
Saboda wannan kankarar da yake suwa sai suwa me jarin shi ne, shine kasuwancin shi. Ko dai a siya ya amfanu, ko a siya din ko kada a siya din, ƙarshe dole sai ta narke gabaki ɗaya. Sai yake cewa al'ana fahimtu ma ma'ana hadhihi sura wa mashtamalat hadhihi sura. Yace yanzu ne na fahimci abin da an ma'anar wannan surar da abin da wannan surar ta kunsa na fa'idoji masu yawa. Cewa shi wannan lokacin imma an tastaghillahu fi ta'ati Allah azza wa jalla aw fi an yaqudaka ila ma'asi Allah subhanahu wa ta'ala. Ko dai shi wannan lokacin ya jagorance ka zuwa ga bautar Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma ya jagorance ka zuwa ga sabon Allah Maɗaukakin sarki. Idan ka ci moriya ce wurin da'a ga Allah, faqad fuzta fawzan azima, ka rabauta rabauta mai girma. Idan kuma aka samu wannan fa, so kayi hasara mafi girma a cikin rayuwarka. Ya Allah ka kare mu da hasara a cikin rayuwa. Sai Allah yake cewa illal ladina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. In bancin waɗanda suka yi imani da Allah, suka aikata ayyuka na ƙwarai, ayyuka na alkhairi. Aiki na ƙwarai bai taɓa kasancewa aiki na ƙwarai sai ya cika dokoki guda biyu a sunnar Annabi Muhammad. Na farko, ya kasance kayi ne don Allah, ya kasance kin yi ne don Allah. Sa'an nan na biyu fa, ya kasance ya dace da karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka idan zaki yi aiki, duka idan zaka yi aiki, ka tsaya ka lura wannan aikin tabbas manzon Allah ya aikata ko bai aikata ba. Idan ya aikata sai ka aikata, idan bai aikata ba fa sai ka nisanta a cikin rayuwarka. Wannan shine tsira ga baki ɗaya. Saboda da bin manzon Allah ne kaɗai ake samun rayuwar fi inganci. Duk abin da za ka yi a duniya, ka tabbatar da cewa lalle ka yi shi irin na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ko mai zaki a cikin rayuwa, ki tabbatar da cewa kin yi irin na manzon Allah, sa'annan da ikhlasi a cikin zuciyarki. Allah ka taimake mu a cikin rayuwa. So waɗannan ne kaɗai abba su shiga a cikin wannan hasarar. Suka yi wa juna wasiya da bin gaskiya, suka yi wa juna wasiya da bin haƙuri cikin rayuwarsu. Allah ka ba mu haƙuri a cikin rayuwa. Bisa ga wannan, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta mutane sashin su akan sashe, ya bambanta ranaku sashe akan sashe, ya bambanta shekaru sashe akan sashe, haka zaka tarar Allah Maɗaukakin sarki ya bambanta watanni sashin su akan sashe. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya fifita wannan watan da muke fuskanta, watan Ramadan, akan dukkanin sauran watanni gabaki ɗaya. Allah ya fifita shi saboda abin da wannan watan yake da shi na darajoji da falaloli masu yawa a cikin rayuwar bawa. Wannan wata irin dama ce mai girma a cikin rayuwar ku yanzu, dama ce mai girma a cikin rayuwar mu. Saboda idan kuka auna wannan, da yawa cikin ku a nan shekarar ta gabata babu ko shakka suna raye aka yi azumin da ya riga da ya gabata. So an samu wasu Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su suna raye a cikin duniya, wasu fa ba su a cikin duniya. Kuma babu abun da muka fi su da shi a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Zaka tarar da kila ma wanda ya wuce ɗin ko wanda ta yankan shi yana fatar ina ma da a ce ya samu dawowa a cikin duniya, ya yi burin ya fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya ga watan Ramadana a cikin rayuwar shi. Wallahi ya fi mai duniya da dukkanin abin da ke cikinta. Saboda qubur, ya ku waɗanda ke cikin kaburburra, a tukhbiruna akhbarakum an nukhbirukum akhbarana. Shin za ku ba mu labarukan ku ne me yake faruwa a cikin kaburburra ne, ko kuma mun ba ku labarin abin da ke faruwa ne a cikin duniya? Sai yake cewa amma akhbaruna, mu fa labarukan da ke a cikin duniya shine fa innal amwala qad utusimat. Lalle fa dukiyoyi da kuka wuce kuka bari a cikin duniya an riga da an raba su ga magada. Wa innal azwaja qad tazawwajat, haka ma mata da kuka bari a cikin duniya sun sake yin aure. Wa innal buyuta qad sukinat, haka ma gidaje su ma an samu sun ku wannan sun manye muku bayan kun riga da kun bar duniya. Sai yake cewa wallahi law naqu, ya ce na rantse da Allah da a ce za su yi magana su waɗanda ke cikin kaburburra, laqalu, da sun ce wa tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa. Ku yi guzuri saboda mafi alkhairin guzuri shine kiyaye dokokin Allah, tsoron Allah. Baka da wani matsira a wurin Allah Maɗaukakin sarki in banda tsoron shi. Sannan mutane a duniya ba su da bambanci a wurin Allah sai da tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum.
Ya ku mutane, mun halicce ku daga maza da mata, muka sanya ku dangi dangi da ƙabiloli saboda ku san juna. Amma ku sani, wanda an mafi karimcin ku a wurin Allah, wanda Allah ya fi so, shine wanda ya fi kowa tsarkin zuciya, ya fi kowa tsoron Allah, yana kiyaye dokokin Allah fi sirri wal alan, a ɓoye da bayyane. Duk inda ya samu kanshi yana da muraqaba cewa fa Allah yana ganin shi, saboda ya san duk inda zai je a cikin duniya babu inda yake ɓoyewa Allah maɗaukakin sarki. Duk inda zaki je, duk inda zaka je, Allah maɗaukakin sarki yana ganin ka. So irin wannan damar ta rayuwa, Allah maɗaukakin sarki yana ba da ita ne ga ƙalilan daga cikin bayin shi, waɗanda ba su da yawa gabaki ɗaya. Muna fatar Allah maɗaukakin sarki yana sa ya sa daga cikin mu, muna daga cikin waɗanda za mu ga wannan watan a cikin aminci. Ya Allah, ka sa mu ga watan Ramadana a cikin aminci, kuma ka azurta mu da azumta ta. Bisa ga wannan, take na wannan muhadara shine guzurin Ramadana ga ɗaliban ilimin addinin musulunci. Waɗannan ɗaliban su ne wasiyya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah yake cewa idza ra'aytum wasiyata rasulillah, bisa ga bayanin sahabban shi, idan kun ga wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa akrimuhum, ku karrama su a cikin rayuwa. Su waye wasiyar manzon Allah? Ɗaliban ilimin addinin musulunci. A duk duniya babu waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya fi so fiye da waɗanda suke neman ilimin addinin shi. Babu waɗanda suka fi girma a wurin Allah fiye da waɗanda suke neman ilimin Alƙur'ani, ilimi na hadisan Annabi Muhammad. Ta ya za a yi su wanda fi cancanta da shi fiye da wanda ya kasance yana jingina ga Alƙur'ani ko hadisan Annabi Muhammad ko ga addinin musulunci? Kai da kake yawo ka zo makaranta, ke da kike yawo ki zo makaranta, ki zauna sa'o'i da yawa, ki zauna ana koyar da ke Alƙur'ani, ana koyar da ke hadisan manzon Allah, ana koyar da kai karanta alqur'ana wa 'allamahu. Mafi alkhairin ku, mafi cancanta ku, wanda Allah fi karamtawa, fi ganin mutuncin shi da darajar shi a cikin mutanen duniya, shine wanda ya je ya koyi Alqur'ani, ya je karatun Alqur'ani, ya iya karatun nashi, ya haddace Alqur'ani, sa'an nan ya zauna yana koyar da shi. Babu wanda kai shi a cikin rayuwa. Wannan hadisi ne na Uthman dan Affan, Allah ya ƙara masa da, cikin sahabban Annabi Muhammad. So ta ya za a yi mu iya cin moriyar wannan watan cikin rayuwar? Wanda babu ko shakka abin da ya kamata mu sani shine wannan watan na Ramadan lam yafriduhu Allah subhanahu wa ta'ala bi ummatin ghayra ummati Muhammad. Allah bai farlanta shi ba ga wata al'umma daga cikin al'ummomin duniya saɓanin al'ummar manzon Allah. Allah bai ɗora shi ba ga al'umma Annabi Nuh, ga al'umma ta Isa, ko al'umma ta Musa, ko al'umma ta dukkanin cikin annaban Allah in bancin al'umma ta manzon Allah. Allah ya keɓance mu da wannan watan mai daraja mai albarka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance gabanin Ramadan ya shigo yana albishir ga sahabban shi, tun da wuri yake jan hankalinsu, yake musu wasiyya, yake ta ƙoƙarin tunatar da su kansu gyara, su kimtsa, su shirya gabanin shigowar wannan watan mai daraja mai albarka, saboda wata ne mai albarka, kamar yadda hadisai suka inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin su akwai hadisin da ke cikin Sahih al-Bukhari, Annabi Muhammad yake cewa, yake ce masa habban shi, qad atakum shahr Ramadan, tabbas watan Ramadan ya zo muku, tabbas watan Ramadan ya zo muku. Annabi na faɗin wannan ne yayi amfani da ɗaya daga cikin adat na tabbatarsuwa, bai zo ɗin ba, amma saboda samun yaƙini da tabbatar da cewa tabbas fa zai zo. Ɗayan biyu ne, ko dai a yi azumin da kai ko kuma kada ya azumin da kai cikin rayuwarka. Amma dai ba za a taɓa canja waɗannan ba gabaki ɗaya. Za a samu Ramadan ɗin tabbas zai zo, ko ka azumce shi ko kada ka azumce shi, ko kana raye ko baka raye, tabbas ɗin watan zai zo wannan fa. Kuma za a samu cikin bayi waɗanda za su azumci wannan watan a cikin rayuwarsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa qad iftaradallahu alaikum siyamahu, tabbas Allah ya farlanta muku azumta tai. Allah ya farlanta muku me? Azumta azumin watan Ramadana. Azumin watan Ramadan ya kasance farilla ne ga duk wanda ya imani da Allah da kuma ranar lahira, ga duk wanda ya mallaki hankalin kansa. Saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani a suratul Baqara, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna. Cewa ya ku waɗanda suka yi imani. Wannan nida'atul Rahman fil Qur'an kathira, kiran Allah da yake gabayin shi mumine a cikin Alƙur'ani suna da yawa. Daga cikin su akwai wannan, duk wani mai imani Ya san tabbas wannan umarnin Allah yuwajjihu ilaihim mubasharatan, Allah na fuskantar da shi ne zuwa gare shi kai tsaye, cewa Allah ya rubuta muku azumi. Wani azumi na ake magana? Azumin watan Ramadan, saboda shine kaɗai wanda ya kasance farilla akan mu. Amma duka sauran siyam da ake sun kasance na tatawwu'i ne, neman lada ne a wurin Allah Maɗaukakin sarki. So Allah ya farlanta muku wannan azumi, ma'ana kutiba ay awjaba Allahu alaikum siyam shahr Ramadan, Allah ya wajabta muku, ya farlanta muku azumta watan Ramadana. Duk me maqasudi, me gayat abin da yasa Allah ya farlanta muna azumin watan Ramadan? Saboda mu samu tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Wanda ba nan kaɗai ba, akwai hadisai daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke ƙara tabbatar da cewa wannan azumin na Ramadana farilla ne, wajibi ne. Daga cikin su akwai hadisi na Abdullahi dan Umar, sahabin Annabi Muhammad. Gabanin wannan, mahaifin shi Umar dan Khattab, sahabin manzon Allah, khalifa na biyu, shi ma ya zo da shi ga hadisin da malaman hadisi suke mai take da hadithu ummi sunna, wanda hadisi Jibril kenan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana kan shi. Sheikh Adam huwa aiko. Tayyib, yake cewa mala'ika Jibril ya zo mishi yana tambaya ce game da shari'a na addinin musulunci. Daga cike ka tambaye shi, akhbirni an al-islam, ka bani labari game da musulunci. Yace mishi shine kai imani da Allah, ka shirya cewa ba macancancin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad Manzon Allah ne, ka tsayar da sallah, ka bayar da zakka, kai azumin me watan Ramadan. Haka ma aka samu hadisi na Abdullahi dan Umar da yake cewa Annabi Muhammad ya ce buniyal Islam ala khams, an gina musulunci bisa ga wasu gimshiƙai guda biyar. Daga cikin su akwai sum Ramadan, azumta azumin watan Ramadana, da dai hadisai ga sunan birjit daga Annabi Muhammad. Haka ma aka samu hadisi shi ma ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa Allah madaukakin sarki, inna Allah ta'ala farada fara'ida, lalle Allah madaukakin sarki ya farlanta farillai, fala tudayyi'uha, kada ku wulaƙanta su, kada ku tozarta su. Daga cikin farillan nan akwai azumin watan Ramadana ga duk wanda ya imani da Allah da kuma ranar ƙarshe, yana da ikon yin shi, yana da lafiya, kuma sannan ya mallaki hankalin kansa, dole ne zai azumci wannan azumin na Ramadana, babu wanda zai ɗauke mishi. Su bisa ga wannan, Annabi Muhammad ya ce maga sahabban shi, azumin watan Ramadana, watan Ramadana ya zo muku, Allah ya farlanta muku azumta ta shi. Aka samu shi ko Annabi Muhammad ya sunnanta muna tsayuwar dare a cikin shi. Sai yake cewa fihi lailatun khairun min alf shahr, cikin shi akwai wani dare wanda ya fi alkhairi daga ibadar wata 1000. Man hirima khairaha faqad hirim, duk wanda aka haramta ma alkhairin wannan daren to an haramta mashi alkhairinta. Kuma duk wanda Allah ya azurce shi da samun tsayuwa a cikin wannan daren ya bauta ma Allah, to dukkanin alkhairi Allah ya datar da shi a cikin rayuwa. Ya Allah ka datar da mu. Haka ma cikin azumin na Ramadan ne Allah madaukakin sarki yake yanta bayin shi daga wuta. Kuma wa dhalika fi kulli laila, wannan a cikin kowane dare daga cikin dararren watan Ramadana Allah madaukakin sarki yana ɗiba wasu bayi daga cikin bayin shi waɗanda suka samu wasu siffofi waɗanda za mu ambace su insha Allah ta'ala, sai Allah ya ‘yanta su daga wuta ga baki ɗaya. Ya Allah ka samu daga cikin su. Allahumma ballighna shahr Ramadana bil amni wal iman. Allah ka azurta mu da ganin watan Ramadana kuma ka azurta mu da azumta tai. Akwai hadisai da yawa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suka zo ingantattu suna bayani game da falala da kuma daraja ta wannan azumin, wanda min qabli zalik idan kuka lura game da karatu na addinin musulunci, idan kuna bincike na ayoyin Alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku tarar da hadisai da yawa da suke nuni akan daraja da martaba da falala ta wannan ibadar ta azumi. Cewa azumi Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance shi a wurinsa, shi kaɗai ya san ladar da ke cikin shi, ba wanda ya san duk duniya mai ladar azumi in bancin Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda hadithul qudsi ya zo, Annabi Muhammad yake bayani game da Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana cewa a cikin hadisin, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin wannan hadisin, dukkanin wani aiki na ɗan adam nashi ne, kowane aiki da ɗan adam yake aikatawa nashi ne, illa sawm in bancin azumi. Wata riwaya illa siyam in bancin azumi, fa innahu li, domin shi azumin nawa ne, wa ana ajazi bihi, kuma ni ne wanda nake ba da sakayya sakamakon na Azumin da duk wanda ya aikata shi. Wannan azumin kadai bai keɓance na Ramadana ba, dukkanin sauran azumai gabaki da su. So idan aka ce kenan azumin Litinin ya shiga a cikin wannan, na Alhamis ya shiga, ko na kwanaki 3 a cikin kowane wata, so ashe min babu aula azumin da ya kasance farilla ya fi cancanta wannan mukami fiye da sauran na farillai gabaki ɗinsu. Domin ga tsari na sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, babu ta yadda za a yi ka samu kusanci ga Allah sai fa idan kana tsare farillai. Kamar da shi ma wannan hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake bayani a cikin shi. Mun san wannan hadisin ya inganta a cikin littattafai da yawa, wanda Allah yake cewa a cikin shi hadithul qudsi ne. Ya zo a cikin al-azharul mutanathira fil akhbar al mutawatira, littafi na al-Imam as-Suyuti da littattafai da yawa, wanda Allah yake cewa a cikin man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi, duk wanda ya kiyayya da masoyi na to na kiraye shi da fada, idan dai har zai iya fada da ni to ya zo yayi. Wannan bawan Allah ne baka son shi a cikin rayuwa, wannan baiwar Allah ne baka son ta a cikin rayuwa. So a lokacin da kake kiyayya da shi, kike kiyayya da ita, da wa kike yi? Da Allah madaukakin sarki. Allah ya ce man adali waliyan faqad adantuhu bil harbi. Sai Allah yake cewa game da wannan, wala yazalu abdi, bawana ba zai gushe ba, ya taqarrabu ilayya bin nawafil, la wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya, bawana ba zai gushe ba yana kusanta ta da nafilfili har sai na so shi. Min qabli dhalik sai yake cewa a ciki wannan fa, wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi, bawana bai taɓa kusanta ta da wani abu fa da an mafi soyuwa a gare ni sai da abin da na faɗin mu. Abin da muke buƙata a cikin duniya shine son Allah madaukakin sarki. Idan Allah ya so mu, ko da kowa bai so ka ba a cikin rayuwa, baka da bakin ciki a cikin wannan. Saboda babban zuwanka a cikin duniya shine ka yadda da Allah, ka samu son Allah madaukakin sarki cikin rayuwa. Ki yarda da Allah sannan ki samu son Allah madaukakin sarki a cikin rayuwarki. Wannan shine kawai. So idan ka samu wannan, a lokacin ne zaka kai martaba ta wilaya, martaba ta kasancewar ka masoyin Allah, waliyullahi azza wa jalla, wanda mun san Allah ya bayyana mana siffofi na auliya'uhu a cikin Alqur'ani. Daga cikin da Allah yake cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaquna. Ku sani fa masoyan Allah, waliyan Allah ba su da bakin ciki, ba su da damuwa a cikin rayuwarsu. Allah ka sanya mu daga cikin su. Su ne waɗanda idan lokacin mutuwa ya zo musu, mai ake ce musu wannan fa? Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kada ku samu firgici, kada ku samu tsoro. Mala'ikun Allah suna rasa bayan shi na kirki, waliyan Allah a cikin duniya, waɗanda ke kiyaye dokokin Allah. A wurin ɗiban ran ma cikin rarrashi ake musu wannan. Duk abin da ka bari a cikin duniya, Allah Maɗaukakin sarki zai mai maka. Komai kake jin tsoro, Allah Maɗaukakin sarki zai amintar da kai a cikin rayuwa. Ya Allah ka sanya mu daga cikin su. So Allah Maɗaukakin sarki ya keɓance wannan azumin shi kaɗai ya salla da shi, ba wanda ya salla da ke cikin azumi in bayan Allah Maɗaukakin sarki. Saboda mi? Allah yake cewa ya turuku shahawatahu, dan adam na barin sha'awa ta tarawa da iyalin shi idan mutum mai iyali ne, wa ta'amahu da kuma abincinsa, wa sharabahu kuma ya ba abin shansa, min ajali dan ne kawai Allah madaukakin sarki. Saboda ga irin wannan halin zaka iya boyewa a wurin da ba wanda ke ganin ka in ba Allah madaukakin sarki ba. Zaka iya boyewa a wurin da ba wanda yake ganin ki in ba Allah madaukakin sarki ba. Ka sha wani abin sha, ka ci wani abinci kuma ba mai ganewa. Amma saboda tsoron Allah da kake da shi a cikin zuciyarka da wanda kike da shi a cikin zuciyarki cewa fa lalle fa Allah yana gani na, lalle fa Allah yana ganina. Ka ga makasudin abin da ake buƙata kenan dama a cikin azumin Ramadana da kuma kowane azumi, la'allakum tattaquna, don ku samu tsoron Allah. Wannan tsoron Allah shine abin da yake hana kai, yake hana ki game da ɗaukar abinci ka ci, game da ɗaukar abin sha ki sha a lokacin da kike cikin azumi ko a lokacin da kake cikin azumi, ko ka dinga faɗa da wani, ko ka daki wani, ko ka zalunci wani a cikin rayuwarka, saboda ka san Allah yana ganin ka. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa game da wannan, ga duk wanda ya kasance fa idza kana yawmus siyami ahadukum, idan azumin ɗaya daga cikin ku yayi wannan fa, mutum na azumi a Ramadan ne ko ba a Ramadan ba, ga wannan halin so ya kula da gaɓoɓin shi baki ɗaya. Kai fa in imra'un sha'tamuhu, idan ma wani mutum ya shammace shi ko ya zage shi ko ya nemi faɗa da shi, me zai ce mashi? Falyaqul inni sa'im, ya ce ni azumi nake yi. Saboda an san mai azumi baya faɗa, mai azumi baya zalunci a cikin rayuwarsa. Kai da baka yi ka je ka yi, amma ni fa la, salaman salama, bana buƙatar firgici a cikin rayuwata.
Ina kusantar Allah maɗaukakin sarki ne. So bisa ga wannan ake nema ga dukkaninmu gabaki ɗaya game da wannan watan mu kula sosai da cewa Allah ya keɓance shi gare shi. Duka waɗannan abubuwan muna bari don mu samu kusanci ga Allah maɗaukakin sarki a cikin rayuwa. Sannan wannan azumin Allah maɗaukakin sarki ya keɓance shi da ana samun gafara a cikin shi. Kasancewar ma dul Ramadan, hadisan da suka zo game da azumin Ramadana duka suna bayani akan maƙasudi ƙwara ɗaya ne, manufa ɗaya ce, shine kada ka taɓa yadda azumin Ramadana ya wuce, kada ka taɓa yadda azumin watan Ramadana ya wuce ba tare da ka aikata abin da za a gafarta maka zunubanka ba. Duka hadisan Ramadana suna bayani akan maƙasudi ƙwara ɗaya ne. Kamar yadda hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo yake cewa man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci azumin watan Ramadana yana mai imani da Allah da kuma fatar samun lada, su an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunuban shi. Kai da zaka yi azumin Ramadana, ke da zaki yi azumin watan Ramadana, idan dai kin yi shi da imanin cewa Allah shine wanda ya ɗora miki shi matsayin wajibi, ya ɗora maka shi matsayin wajibi saboda ka mallaki hankalin kanka, ya zama tilas a kanka kai wannan fa. Na biyu fa, kana mai fatar samun lada, babu abin da yasa kai azumi sai dan Allah kawai, so an gafarta ma dukkanin abin da ya gabata na zunubanka. Babban abin da ke sa kunci a cikin rayuwa ya ɓata ma komai naka gabaki ɗaya shine sabon Allah maɗaukakin sarki. Zunubai suna da shu'umci mai girma a cikin rayuwa. Duk wanda yake sabon Allah ba zai taɓa ganin haske cikin rayuwar shi ba. Karatun addini ne Allah ba zai buɗe maka ba. Qur'ani ne ko da ka haddace ko da kin haddace ba zai zauna a cikin zuciyarki ba. Ba zai zauna a cikin zuciyarka ba saboda ɗan biyu ne. Wannan kalamullahi ne azza wa jalla, maganar Allah ne wanda la raiba la shakka fi dhalik, babu kwankwanto a cikin wannan. Ta ya za a yi ka iya haɗa shi kuma ga sabon Allah maɗaukakin sarki? Ba zai yi ba. Ɗayan biyu ne, ko dai maganar Allah ko kuma maganar wani bawa daga cikin bayan Allah maɗaukakin sarki. So idan kai azumin watan Ramadana don wannan, Allah zai gafarta ma dukkanin abin da ya gabata na zunubanka. Tare da cewa azumi ko da ba na Ramadan ba, na nafila ne, yana daga cikin hadisai da suka inganta daga Annabi Muhammad cewa man sama yawman fi sabilillahi azza wa jal, duk wanda ya azumin wuni ɗaya dan Allah kawai, babu abin da yasa kika yi azumi ko kai azumi sai dan Allah kawai, ba dan wani abu ba, kana buƙatar samun aljanna wadda dukkaninmu muke fatar samu a cikin rayuwarmu. Allah ka sanya mu daga cikin aljanna. Illa ba'ida Allahu wajhahu 'anil nar 70 kharifan, sai face Allah nisanta fuskar shi daga wuta kusan tsawon tafiya shekara 70, in ji Annabi Muhammad. Hadisi ingantacce. So azumi na da irin wa'annan darajojin masu yawa. Sannan ga hadisin Annabi Muhammad da yake cewa a cikin shi, inna fil janna bab, cikin aljanna akwai wata ƙofa, yuqalu lahu Rayyan, ana kiran wannan ƙofar Rayyan, ƙoshi kenan. Lam yadkhulaha illa as-sa'imun, babu waɗanda suke shiga wannan ƙofar in bancin masu azumi. Fa idza dakhalu, idan suka shiga a cikinta za a kulle wannan ƙofar, babu wanda zai shiga a bayan su kuma bayan su gabaki ɗaya. Kaga idan ka kula da azumin naka, ka yi shi da fuska da ta dace, kake samun wannan darajar a cikin rayuwarka, kike samun wannan darajar a cikin rayuwarki. So akwai darajoji masu yawa a cikin wannan watan masu yawa, wanda wannan watan fi Ramadan unzila alquran, a cikin Ramadan ne aka saukar da alqur'ani. أين الحجة في ذلك؟ قول الله عز وجل في كتابه في سورة البقرة: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Allah yake cewa watan Ramadana shine watan da aka saukar da Alƙur'ani a cikin shi. Kitabullahi azza wa jalla alladhi law tanazzala ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Littafin Allah wanda da koda akan dutse ya sauka, za ga wannan dutsen ya natsu saboda jin tsoron Allah madaukakin sarki. Gashi nan Allah ya hore masu dewa a cikin kunan sun hada littafin Allah madaukakin sarki. Babu wata darajar ta kai wannan cikin rayuwa, saboda kai karan kanka za ka yi alfahari kanka gobe kiyama. Sannan ko natsuwa da zaka fi samu ki safi samu a cikin wannan duniyar ma a dalilin Alqur'ani ta fi komai ga baki ɗaya. So a cikin watan Ramadana ne aka saukar da Alqur'ani hudan linnasi, saboda shirya ga mutane, saboda ya shirya da kai wurin samun gidan aljanna, saboda ya shirya da kai ga bautar Allah maɗaukakin sarki, ya shirya da ke game da bautar Allah kuma ya nisanta ka game da sabon Allah maɗaukakin sarki. Hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan.
Allah yake cewa cikin wannan, duk wanda ya shahadaci wannan watan na Ramadan falyasum, to ya azumce shi. Wa in kana maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkuruna. Duka dai abinda ake fata shine ka ji kanka cewa now I have to abun nan prepare saboda shigowar wannan watan na Ramadana. Shiri ya kamata, labudda alayya an asta'idda li dukhul shahr Ramadan. Ya kamata in shirya saboda shigowar wannan watan na Ramadana, in gana azumce shi a cikin aminci. Wannan shine shirin da ake buƙata a cikin rayuwarka. Sannan fi Ramadan yaftahu abwabul janna. A cikin watan Ramadan ake buɗe kofofin aljanna gabaki ɗayansu. Allah ka shigar da mu aljanna gabaki ɗayan mu. Ba za a kulle wata ƙofa ba gabaki ɗaya sai fa idan azumin watan Ramadan ya wuce. Sa'an nan ana kulle dukkanin ƙofofin wuta a cikin azumin watan Ramadan. Ba za a buɗe wata ƙofa ba sai fa idan Ramadan ya riga da ya wuce. Wannan hadisin ne daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu filat shaɗin, sa'an nan kuma za a ɗaure shaiɗanun aljanu gabaki ɗayansu. A lokacin da Ramadan yake kusantowa, ana ɗaure shaiɗanun aljanu da kuma kangararru daga cikinsu. Me yasa? Saboda bayi su iya kusantar Allah a cikin aminci, saboda ka iya ƙoƙarin ganin cewa ka kusanci Allah Maɗaukakin sarki, ka bauta mai a cikin aminci bisa ga fuska da tafi dacewa kuma tafi kammala a cikin rayuwa. Saboda matsawar a ce akwai Iblis, su babu ko shakka rayuwarka tana cikin barazana wurin ganin ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki. Za ku tarar da a cikin Ramadan wani ma da ka san shi ko kika santa, wannan fa ba ta kiyaye dokokin Allah, ba ta da kirki, ba da kirki. A Ramadan fa nutsuwa yake yi, da shi ake zuwa a je a yi tarawihi, da ita ake zuwa a je a yi tahajjud, zai kula da tufafi na addinin musulunci, zai je wuraren tafsiri, wurin karatukan addinin musulunci, za ta je wurare kaza, za ta sa hijabinta na musulunci da tarbikon, ana ta istighfari, zikrullahi azza wa jalla lidukhul shahr Ramadan, ma annaha law lam yadkhul hadha ash-shahr ma tara fi misl hadha al-hala. Tare da cewa da a ce wannan watan bai shigo ba, ba za ka ganta a cikin irin wannan halin ba, ko ba za ka gan shi ba a cikin irin wannan halin, saboda mai rahamar da ke ciki. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki yana buɗe ƙofofin sama gabaki ɗinsu duka don shigo wannan watan. Sa'an nan fi Ramadan tarawih wa tahajjud. A cikin Ramadan ne ake tarawih, ake tahajjud. Tare da akwai hadisai daga Annabi Muhammad, daga cikin su manzon Allah yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda yayi tsayuwan azumin Ramadana yana mai imani da Allah da kuma fatar samun lada, su an gafarta mai dukkanin abin da ya gabata na zunuban shi. Kai ƙoƙari tarawih ta dinga samun ka a cikin jama'a, ki ƙoƙari ki dinga zuwa wurin tarawih a cikin jama'a, kuma kada kai da ka sallame sai bayan lokacin da limam ya sallame shi. Lokacin ka ne kai da ke hafizan alqur'ani, kai da ke hafizan alqur'ani, ki zauna ai ta karantawa, saboda alqur'ani babu wani littafi da ya kai shi wurin samun lada da kuma ƙara kusantar Allah Maɗaukakin sarki. So Ramadan shaharul Qur'an ne, wata ne na alqur'ani, wata ne da ake so a ba alqur'ani haƙƙin shi. Allah Maɗaukakin sarki ka ba mu ikon kula da wannan a cikin rayuwa. So akwai hadisai da yawa daga Annabi Muhammad waɗanda idan muka ce mai ta kawo su kan fallar Ramadana, to ba za mu shiga cikin abin da muke so ma gabatar kan shi ba gabaki ɗaya. Ya Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu cikin wannan. So bisa ga wannan Ramadan ake buƙatar lalle ka mai shiri cikin rayuwarka. Shi yasa aka samu Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, daga cikin magabatan musulunci, yake kawo qissatu rajulin dakhala al-janna, qissa ta wani bawan Allah da ya shiga a cikin gidan aljanna. Allah ka sanya mu aljanna gabaki ɗaya. Fa idza bihi yajlisu ma'a hurriyatihi ala naharin min asal. Sai ga wannan mutumin yana zaune tare da ɗaya daga cikin matan shi na aljanna kusa ga wata ƙorama ta zuma, wanda mun ji Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani, fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin min ma'in kum lam yat'amuhu wa anharun kaza wa kaza wa anharun min asalin musaffa. Daga ciki akwai ƙoramu na zuma, ƙoramu na giya, ƙoramu na nono, wannan fa ƙoramu na ruwa, waɗannan duka Allah ya tattalin su ga waye? Wanda ya kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan bawan Allah yana tare da wannan matar daga cikin matan shi na gidan aljanna. Fi yawmin la ba'asa fihi wala shams wala zamharir, a cikin wunin da babu kunci a cikin shi, babu rana a cikin shi, sa'annan babu wani yanayi da za a ce gashi mai cutarwa ne a cikin jikin dan adam, wala ham wala gham wala marad wala ju'i wala atash.
Cikin wunin da babu kunci, babu damuwa, babu rashin lafiya, babu kishi, babu yunwa ga baki ɗaya. Kul man dakhala aljanna, duka ba za a samu wannan ba idan dai ka shiga aljanna. Idan kin shiga aljanna, duk wani kunci ya riga da ya kare, jin daɗi ne kai wannan fa. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihuna. Su ‘yan aljanna a wannan lokacin suna cikin shagali wannan fa, suna cikin jin daɗi, babu wani kuciya. Sai wannan matar tashi ta dinga sanya shi dariya, suna labari. Wata tahaddathu ilaihi, haka ma tana magana da shi. Wata qulu lahu, tana ce mishi, wa huwa muttaki'un ma'aha, yana gincire tare da ita wannan, yana taftaɗi tare da ita, yana fira tare da ita a cikin gidan aljanna. Taqulu lahu, tana ce mishi, wa hiya tu'ihu al-akas, tana bashi ka'asa, tana bashi wani abun nan kofi na zuman nan yana sha yana jin daɗi a cikin aljanna. Tana ce mishi tafaddal ya fulan, bismillah ya kai wani, ishrab, sha. Thumma taqul lahu, sa'annan tana ce mishi, taqussu alaihi qissa, tana bashi ta qissa da ta faru a cikin duniya. Take ce mishi ka san me? Inna Allaha nazara ilayka fi yawmin sa'if, Allah madaukakin sarki wata rana a cikin duniya ya dube ka, ya kallace ka a cikin wani wuni mai tsananin zafi, fi yawmin harin shadid, a wuni mai tsananin zafi, ba'idin ma bin tarfaini naharuhu tawil, lokacin da ya kasance wuni mai tsanani ne wannan fa, mai tsawo ne, kana cikin yunwa, gashi ka ɗauki azumi. Da Allah ya ganka a cikin wannan halin, nazara ilaika wa anta sa'imun fi dhama'in hajaruhu min juhudul ju'i wal alash, Allah ya ganka a wannan halin, ga yunwa sa'annan ga kishi. Da Allah ya ganka a cikin wannan halin, fabaha Allahu azza wa jalla bikal mala'ika, sai Allah maɗaukakin sarki yayi alfahari da kai a wurin mala'ikun shi. Allah ya ji alfahari da kai, yake ce mala'ikun shi wannan fa, unzuru ila abdi, ku dubi bawa na ga can, ku dubi baiwata wancan ga ta can fa a cikin duniya, ta kasance danne ne kadai ta yi azumi. Faktaghfara bika inda mala'ika, Allah ya alfahari da kai a wurin mala'iku. Wa qala, yace unzuru, ku yi duba, ila abdi, zuwa ga bawana, taraka zawjatahu wa shahwatahu, ya bar matarsa, sa'annan ya bar sha'awarsa, wa ladhatahu, da jin daɗin sa, wa sharabahu, da abun shansa, min ajali, danne kawai, ragabatan fi ma indi, yana mai kwaɗayi game da abin da ke wurina, shine samun gidan aljanna. Yace ushudu, ina mai shaidar da kuku shaida, anni qad ghafartu lahu, ni fa na gafarta mishi. Taqul, tana cewa ita wannan matan daga cikin matan aljanna, fa ghafara Allahu lak, sai Allah ya gafarta maka, zalikal yawm, a wannan wunin, wa zawwajani ka, kuma sai ya aura maka ni a cikin gidan aljanna. Saboda an samu wannan, shi yasa malamai suke rerawa game da wannan akan harshen matan gidan aljanna: a taqlubu mithli wa anni tanam, wa nawmul muhibbina anna haram, li'anna khuliqna li kulli imri'in kathir salati barahu siyam. Take cewa wai shin yanzu iri na kake nema, kake so ka same ni, iri na mata gidan aljanna, wadda ba taɓa sanin wani kunci ba a cikin rayuwa, dukkan wahala na duniya ba taɓa samun baga baki ɗaya, wadda ba wani kunci game da zamantakewa da ita, kuma a same ka kana bacci kana mai nema na, baka qiyamul layl, baka karatun alqur'ani a cikin dare, baka yi. Sai take cewa wa nawmil muhibbina anna haram, ai baccin masoyanmu game da mu haramun ne. Duk wanda yake son samun matan gidan aljanna, shiga gidan aljanna, to ba za ka tarar da shi ba a cikin bacci yana, a cikin dare yana bacci, ba za ka tarar da ita ba a cikin dare tana bacci. Li'anna khuliqna li kulli imri'in, take cewa saboda mu an halicce mu ne ga duk mutumin da ya kasance kasir salati barahu siyam, mai yawan sallah ne a cikin dare, mai yawan sallar farilla da nafila ne, sa'annan mai yawan yin azumi ne a cikin rayuwarsa. Shi yasa Yaqub Abu Musa al-Ash'ari yake cewa cikin sahabban Annabi Muhammad, yake cewa inna Allah qada ala nafsihi hakaman, Allah ya hukunta ma kanshi wani hukunci da ya tsara. Yaqulu Allah, Allah yana cewa annahu man a'tasha nafsahu fi yawmin sa'if, lallai duk wanda ya kishirwantar da kanshi, ya ƙi cin abinci, ya ƙi shan abin sha a wani wuni mai zafi, yayi azumi, saqahu Allahu yawmal atashi, Allah maɗaukakin sarki zai shayar da shi a wuni na kishi, shine na wuni na farfaje kiyama, a lokacin da kowa yake takaran kanshi baya dubin kowa ga baki ɗaya. Allah zai ce musu kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, ku ci ku sha ku ji daɗi Da ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya baku saboda abin da kuka bari a nan duniya lokacin da ya riga da ya gabata. A nan duniya ka yi azumi, a nan duniya kin yi azumi, kin ɗauki kunci wannan fa, kin ɗauki yunwa da kishi wannan fa. So a yau gobe kiyama a cikin gidan aljanna Allah maɗaukakin sarki zai ba 'yan aljanna dama su ci su sha su more a cikin gidan aljanna saboda lokuta da suka gabata a cikin duniya. Sai aka samu Yaqub bin Yusuf Al-Hanafi, ɗaya daga cikin malaman Hanafiyya, Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa, yake cewa balagana, labari ya iso muna cewa annallaha ta'ala ya qul li awliyaihi, Allah maɗaukakin sarki zai ce ga masoyan shi a ranar kiyama, ya awliya'i, ya ku masoyina, masoyana waɗanda suka kiyaye dokokina a nan duniya, qala ma nazartu ilaikum fid dunya, yace lokaci ya tsawaita ina ta kallon ku, ina ta dubin ku a cikin duniya, wa qad qalfat ashfahukum an al-ashriba wa gharat aynukum min tul al-qiyam was-sahar, yace gashi da cewa labattanku sun bushe saboda rashin samun abun sha, kuna cikin halin kishi, sa'annan idanuwanku wannan fa sun cika da nau'i ne halin da yake nuni akan cewa kuna buƙatar bacci, sa'annan kun hana idanuwanku bacci a nan cikin duniya, wa jaffat butunukum, haka ma cikunanku wannan fa sun bushe, babu abinci a cikin su, saboda ka ƙi ci ka ƙi sha, ka ɓoye fa, duk da ka san idan ka ci din, kuma idan kika ci din fa ba wanda yake ganin ki idan ba Allah madaukakin sarki ba, amma ka kiya. Allah yake cewa ga wannan halin, yake cewa kunul yawma fi na'imikum, yau ɗin nan a cikin gidan aljanna ku kasance a cikin ni'imarku, wa ta'aqul ka asafi ma bainakum, sa'annan ku dinga ta abun nan musayan abubuwan sha a tsakankaninku wannan fa. Allah ya ba su wannan damar, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliyah. Bisa ga wannan, qala Allahu an ibadihi salihin, Allah yake bayani game da bayin shi na kirki, game da rayuwarsu, suna bayani game da wannan fa duka abin da suke a cikin duniya kawai dan Allah suke yi. Tunda idan ka ɗauko a suratul insan, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira, mu bayan Allah muna jin tsoron ubangijinmu ne, saboda kanda wani wuni ya zo fa wanda ke murtukewa, wunin da yake cike da kunci da bakin ciki a cikin shi. Duk wanda ya san yama Allah wani laifi yanzu cikin wani halin firgice yake. Wa anzirhum yawmal azifati idhil qulubu ladal hanajir kadhimin ma lidh-dhalimin min hamimin wala shafi'in yuta' ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi as-sudur wallahu yaqdi bil haqq. Lokacin da duk wata zuciya da ta sa'a ma Allah tana cikin kunci, bai yi azumi ba, ba ta yi azumi ba, ta saba dokokin Allah, tana cikin kunci wannan fa. To su suna jin tsoron Allah saboda kada wannan wunin ya zo ne Allah ya kama su. Fa waqahumullahu sharra dhalika al-yawm, sai Allah ya tsare su daga sharrin wannan wunin. Wa laqahum nadratan wa surura, Allah ya haɗu da su da haske na fuska da annashuwa da farin ciki wannan fa. Har dai inda Allah ya kai da cewa inna hadha kana sa'yukum, inna hadha kana sa'yukum mashkura, kana inna hadha kana sa'yukum jaza'an, kana sa'yukum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Lalle wannan ya kasance shine ƙoƙari da kuka yi na bautar Allah na aikin ku, kuma aikin ku ya kasance abun godewa ne a wurin Allah madaukakin sarki. Allah ya yarda da wannan aikin da suka aikata. Me yasa? Sa'yuhum mashkur, aikin su ya kasance abun godewa ne. Idza sabartum, saboda idan suka yi haƙuri a nan duniya ala ta'ati, akan bautana, sa'yukum mashkuran, aikin ku ya kasance abin godewa ne. Idza sabartum ala ma'siyati, idan kuka yi haƙuri game da sabona, sa'yukum mashkuran, aikin ku ya kasance abin godewa ne. Idza sabirtum ala al'adha fi sabili, idan kuka yi haƙuri game da cutar wadda ke cikin hanyata, karantar da addini ne, wa'azi ne da sauransu, wannan fa duka za ku samu wannan. Lillahi qaumun akhlasu fi din fi hibbihi, Allah yana da wasu mutane waɗanda suka yi tsarkin zuciya a wurin son shi. Sha'ar nasu shine ga wannan fa, a ta'asul ilaha, ta'asul ilaha wa anta tudhiru hibbahu, wala amri inna hadha fil qiyas dali', law kana hibbuka sadiqan la'ata'tahu, innal muhibba lil muhibbi muti'i. Kana saba wa Allah maɗaukakin sarki, sa'annan kare cewa kana son Allah, wannan babu ko shakka idan aka kwatanta aka auna, wannan wulakanci ne ga Allah maɗaukakin sarki. Domin da son ka na gaskiya ne, da kayi biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Duk wani masoyi mai ƙoƙarin aikata abin da yake yadda da masoyin shi ne a cikin rayuwa. Baka da masoyi kamar Allah maɗaukakin sarki da kuma annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Allah yana da wasu bayi da suka tsarkake zuciya a wurin son Allah. Faqtassahum wa radiya bihim khuddama, sai Allah keɓance su nashi kaɗai kuma yadda da su waɗanda ya kasance masu hidima ga addinin shi.
Suna zuwa karatun addini, haddar littafin Allah maɗaukakin sarki, haka ma suna aikin da dukkanin abin da Allah ya ba su. Qaumun idza hajama dhalama alaihim qamu fakanu sujjadan wa qiyama. Mutane ne waɗanda ya kasance idan dare ya zo ya lulluɓe su, za su miƙe, za su kasance suna sujuda ga Allah, suna tsayuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Yatalazzaduna bi dhikrihi fi lailihim, suna jin daɗi da ambaton Allah a cikin daren su. Haina ma khala kull mahbubin mahbubihi, a lokacin da duk wani masoyi ya keɓance da masoyin shi, wani waya ne keɓance da a cikin dare yana kallace kallace ne, wani fatacin yake a cikin dare, sufa sun miƙe sun kai goshi gaban Allah maɗaukakin sarki, sun fifita lahira akan duniya. Wa naharuhum la yafturuna siyama, haka ma a wunin su ba sa gajiya, azumi suke yi. Fasaya yafrahuna bi wurdi haud Muhammadin, ya ce wallahi za su yi farin ciki lokacin da za su tuzgo wurin tafki na alkautar da Allah ya ba manzon Allah a farfajiyar kiyama, wanda Annabi Muhammad yake cewa man shariba minhu, duk wanda ya sha daga wannan tafkin, lam yadhma abadan, ba zai taba kishi ba har abada. Ko da ya shiga aljanna ya sha ruwa, zai sha ne kadai for just abin nan fashion, ba dan wani abu ba. Amma lokacin da ya sha ɗin nan wannan fashan ɗaya, ya riga da ya ja duk wani kishi a cikin rayuwar shi gabaki ɗaya ila abadul abidina. Wasa yaskununa min aljinani khiyama, sa'annan za su zauna a cikin aljannoni, su zauna a cikin hemamuka, rumfononi na gidan aljanna. Wa sayagnamuna irasan bi irasin wa yubawwa'una min aljinani makana, sa'annan Allah madaukakin sarki zai ganimantar da su da mata na gidan aljanna, amare da Allah zai ba su. Allah zai musanya musu da gidajen aljanna akan nan duniya, ya kasance shine wuraren zaman su. Wata qirra ainihin bima akhfa lahum wa sayasma'una min aljalil salama, sa'annan idanuwansu za su samu nutsuwa game da abin da Allah ya keɓance musu ya ɓoye musu, cewa cikin aljanna wannan fa Allah maɗaukakin sarki ya keɓance ta. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhul a'yun, a cikin aljanna akwai abin da idanuwa suke samun nutsuwa da gani, rayuka su suke so su gani a cikin gidan aljanna. Wa sayasma'una min aljalil salama, sa'annan za su ji sallama ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Babu ko shakka wannan duka yana daga cikin fada'il na watan Ramadana. Ya Allah ka azurta mu daga shi. Bisa ga wannan sai mu shiga a cikin abin da ya tara mu ta wannan muhadara game da wannan kasancewar abin da ya shafi wannan gabanin shigowar Ramadan, abin da ake nema a wurinka, abin da ake nema a wurinki sun kasance da yawa. Daga cikin su ƙwara huɗu ne. Na farko, at-tauba an-nasuh, tuba ingantacciya, tsarkakakkiya. Dukkanin abin da ka san kana ma Allah, kina ma Allah, tun a yanzu nan gabanin ganin azumin na Ramadan din, ka tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, saboda dama ce baka da tabbacin kana ganin Ramadana. Wallahi tun daga lokacin da Sheikh Lukman ya gaya min game da wannan muhadarat, raina yana cikin tsoro da firgici sosai, cewa Allah madaukakin sarki ya sa in ga wannan rana saboda in zo in saukar da wannan abun, in ga dai koda da shi kaɗai ya san lokacin mutuwar bayi, baka san akan me zaka mutu a cikin rayuwarka ba. Ana so duk wani aiki na alkhairi ka dinga sawa zaka aikata cikin rayuwarka, sannan kai fatar Allah madaukakin sarki ya saka ganshi. Saboda ku auna ga wannan, akwai mutane da yawa fil mustashfayat, a cikin asibitota da yawa suna kwance yanzu, ba su da lafiya. Kun fi mu a cikin Alqur'ani wurare da yawa, wanda wannan daman hadhihi al-ma'had lil-Qur'an kan khassa bidhalik. Ayatun kathira fil Qur'an ta'ati wa tuwajja ala dhalik an natuba ila Allah azza wa jalla. Ayoyin Alqur'ani da yawa suna kiran mu tuba zuwa ga Allah, abin da ke tsakaninmu da Allah da abin da ke tsakaninmu da bayan Allah. Ku nemi gafarar iyayenku, mazansu da mata gabaki ɗaya. Me kai mahaifiyarka, me kike mahaifiyarki, mahaifinki, je ki neme su gafara gabaki ɗaya. Abokinka ne wannan fa, ka nemi shi gafara, wani ka yafe min, aboki kice wannan fa, wance ki yafe mini. Me yasa? Saboda duka wannan preparation ne na shiga ina watan Ramadan. Kana so ka shige shi baka da wani kunci ga baki ɗaya, baka da laifin kowa cikin bayi. Dan shi idan wurin Allah ne wannan, zaka tarar da Allah madaukakin sarki tawwaban ghafura. Allah shi karɓar tuba yake nan take, amma idan ga bayi ne ake samun dan problems su dinga faruwa tsakani, da kila ba zai yafe maka ba, ba za ta yafe maka ba, amma duk abin da za a yi ku tuba zuwa ga Allah cikin rayuwa. Shi yasa Allah yake gaya mana a cikin Alqur'ani, wallazina la yad'una ma'a Allah ilahan akhar ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Illa wa man yalqa dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Allah yake kawo labari game da siffa ta bayin shi, su ne waɗanda ba sa kiran wani Allah tare da Allah, ba sa shirka ga baki ɗaya, babu su babu shirka ga baki ɗaya, sannan ba sa zina, ba sa kisan bayan Allah Maɗaukakin sarki. So irin waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake juyar da miyagun ayyukansu su koma kyawawa ga baki ɗaya. Waɗanda ya kasance sun tuba zuwa ga Allah, sun yi imani da Allah, sun aikata aiki na ƙware, waɗannan su ne waɗanda Allah yake juyar da miyagun ayyukansu zuwa kyawawa, kuma Allah ya kasance mai yawan gafara ne, sa'an nan Allah mai jinƙan bayan shi ne. Aka samu hadisi daga Annabi Muhammad, hadisin Salama ɗan Nufail, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa ja'a shabun, wani saurayi ya zo, faqama bayna dai Rasulillah, sai ya tsayu a gaban manzon Allah, faqala bi ala sautihi, sai ya magana ya daga sautin shi ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ara'aita man lam yada'a sayyi'atan illa amilaha, ya ka gani ga mutumin da bai taɓa banin wani mummuna aiki ba sai ya aikata shi, wala khati'atan illa rakibaha, ba wani laifi sai face ya hau ya aikata, wala ashrafa lahu sahamun fa fawqahu illa iqtata'ahu, kuma ba za a taɓa samun wani abu ya faru gare shi ba ya biyo hanya ta sai face ya katse na dukiyar bayan Allah, zalunci, ya daki wannan, ya faɗa da wannan. Sai yake cewa wa mallau ussimat khatayahu ala al-madina, kuma wanda ya kasance da za a raba miyagun ayyukan shi akan mutanen Madina gabaki ɗayansu, to lagamaratun, da duka wannan laifin ya riga da ya kewaye su gabaki ɗaya. Faqala annabi, sai annabi ce mashi aslamta, shin kai musulunta ne? Au anta muslim, ko kuma shin kai musulmi ne? Qala, ya ce amma ana fa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ni fa tabbas na yi imani da Allah da kuma manzon sa. Qala, sai manzon Allah ya ce mashi idhhab, tafi, faqad baddala Allahu sayyi'atika hasanat, tabbas Allah ya juyar da miyagun ayyukanka zuwa kyawawa, in ji Annabi Muhammad. Qala, ya ce ya Rasulullahi, manzon Allah, wa gadarati wa fadarati, duka laifukan da na aikata, na yi wannan, na yi wannan, duka an yafe mini? Qala, ya ce wa gadaratik wa fadaratik, duka laifin da ka aikata Allah ya yafe maka. Thalathan, annabi mai ta mishi kusan so uku. Fa walla shab, sai wannan sauran ya juya ya koma ya tafiya tai a wannan halin, wa huwa yaqul, yana cewa Allahu akbar, yana takabbara ga Allah. Falam azal asma'u, ya ce ban gushe ba ina jin shi kabbir, yana kabbara, hatta tawara anni, har sai da ya bace mini bana ganin shi gabaki ɗaya, aw khafiya anni, ko kuma ya ɓoye gare ni. Saboda me? Karɓar tuban da Allah ya mishi. Idan kaka tuba zuwa ga Allah, duka miyagun ayyukan da kai can da baka kaza kina kaza wannan fa, to duka Allah zai mai da su kyawawa, in ji Annabi Muhammad. Haka ma ga hadisai da yawa daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da wannan, wanda ai Sheikh ma inda na waqtu mutakammal ko aqal ma sha Allah, jayyid, idan wasil Sheikh Adam ko tayyib, na'am. Akwai hadisi shi ma daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa a cikin shi wannan fa lallahu ashaddu farahan bi tawbati abdihi, Allah shi an mafi tsananin farin ciki ga tuban bawan shi, haina tubu ilaihi, a lokacin da bawan yake tuba zuwa ga Allah, a lokacin da zaki tuba zuwa ga Allah, a lokacin zaka tuba zuwa ga Allah, Allah yana farin ciki da kai fiye da yadda za a samu mutumin da ya kasance yana a cikin desert wannan fa, hamada, cikin sahara, tare da dabba tai, akwai abincin shi a kanta, abin shan shi a kanta, sai ta bace mishi bai ganta ba gabaki ɗaya. Ya bincika uwa duniya bai ganta ba, har ya ɗebe tammani game da samunta, sai ya zo ya zauna a ƙarƙashin icen yana hutawa, yana tunani kan dabba ta, ya riga da ɗebe tamanin samunta. Fa idha hiya qa'imatun bayna dahi, sai ga wannan dabban in front of him, tana a gaba gare shi. Fa akhadha bi khitamiha, sai da kilin zaminta. Fa qala, sai ce min shiddatil farhi, saboda tsananin farin ciki ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, ya Allah kai ne bawa na kuma ni ne Ubangijinka. Yayi kuskure saboda farin ciki. To irin wannan bawan Allah Maɗaukakin sarki ya fi shi farin ciki a lokacin da kai kake tuba zuwa gare shi, a lokacin da kai kake tuba zuwa gare shi, fiye da irin wannan mutumin cikin rayuwa. Me yasa? Saboda Allah Maɗaukakin sarki yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah yana son bayi waɗanda ke yawan tuba zuwa gare shi, sa'annan Allah yana son bayi waɗanda ke yawan ƙoƙarin tsarkake zukatansu game da aikata abin da Allah baya so. Haka ma Annabi Muhammad yake bayani game da wannan, game da istighfari da kuma tuba zuwa ga Allah.
Maɗaukakin sarki a cikin hadisai da yawa da kuma Qur'an da yawa Allah yake kiran mu, ya ayyuhal ladhina amanu tubu ila Allah taubatan nasuha. Ya ku waɗanda suka yi imani, ku tuba zuwa ga Allah tuba tatacce, ingantacce, farantacce cikin rayuwa. Ba mamaki wannan watan na Ramadana shine ƙarshen damarka ta rayuwa gabaki ɗaya, kuma shine ƙarshen damarki ta rayuwa gabaki ɗaya. Idan baki tuba zuwa ga Allah ba game da laifuka da kake ma Allah, game da laifuka da kike ma Allah aka shiga a ciki, kai zaka zo kai hasara a cikin rayuwarka, saboda gafara ake so ka samu. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wata rana annan Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'id al-minbara, annabi ya hau minbari, fa qala amin amin amin, sai annabi ya faɗi amin kusan so uku. Sahabbai suka ce mishi, ya Rasulullah, ya manzon Allah, ra'aynaka sana'ata shay'an lam takun tasna'uhu qat fi hayatik, mun ganka ka aikata wani abun da ba mu saba ganin ka kana aikata shi ba a cikin rayuwarka da ɗai gaba ɗaya. Sai yake cewa atani Jibril, mala'ika Jibril ne ya zo mini, sai ya ce mini in ce amin so uku. Na farko shine kan cewa man adraka Ramadan, duk wanda ya riski azumin watan Ramadana, falam ya'mal amalan, bai aikata wani aiki ba wanda zai kasance dalilin gafarta mai zunuban shi, Allah Maɗaukakin sarki ya nisanta shi daga rahamatai. Qul amin, ka ce amin ya Muhammad. Annabi ya ce na ce amin. Saboda babu shaƙi a duniya wanda a hasararre irin wanda watan Ramadana zai shigo ba zai aikata abin da Allah zai gafarta mashi ba, irin wanda idan Ramadana ya shigo ba za ta aikata abin da Allah zai gafarta mata ba. Babu taɓaɓɓe a duk duniya fiye da irin wannan cikin rayuwa. Allah ka gafarta mana gabaki ɗaya. So Allah ya kiraye mu zuwa ga tuba ingantacce zuwa gare shi. Haka ma gashi ka san da cewa Annabi Muhammad duk abin da yake kira zuwa gare shi ko Allah ya kira shi kan aikatawa gare shi yake farawa gabanin aji zuwa ga al'ummar shi. Hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad da yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, istaghfirullaha thumma tubu ilaihi, ku nemi gafara Allah sa'an nan ku tuba zuwa gare shi. Fa inni atubu ila Allah fil yawm akthar min 70 marra, domin ni ina tuba zuwa ga Allah a wuni ɗaya fiye da so 70. Wannan in ji Annabi Muhammad. Annabi na faɗi rabbi ghafirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Maimaitawa yake yi tare da manzon Allah an riga da an gafarta mishi dukkanin zunuban shi duk da baya aikatawa. Ko ba haka ba? Ya ghafira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah saboda ya gafarta maka dukkanin abin da ya gabata na zunubanka da ma abin da ya jinkirta. Annabi baya aikatawa. So tuba ake buƙata gare mu. Shi yasa Allah ya kira cikin Alqur'ani wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗaya ya ku mu'minai, ba mamaki za ku samu rabota gobe kiyama. Tabbas ma za ku samu, domin duk wanda yake tuba zuwa ga Allah zai samu tsira a wurin Allah madaukakin sarki. Haka ma istighfari ga Allah mu yawaita yi gabanin shigo wannan watan, sa'annan idan ya shigo mu ci gaba, saboda wata ne na gafara, neman gafara Allah madaukakin sarki. Kamar yadda Allah yake ba mu labari akan harshen Annabi Nuh a cikin Alqur'ani a lokacin da yake rayu mutanen shi ga addini suka kiya wannan fa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara kaza wa kaza, sai ki cewa wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nace musu ku nemi gafarar Ubangijinku, lallai Ubangijinku ya kasance mai yawan gafarta mu bayan shi gabaki ɗaya. Sannan yana daga cikin siffofin bayan Allah shine wannan fa wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim. خففتني شقانا وضعفتني لشغلة الوقت شيخ، ما فينا وقت كامل بذلك. نعم، كم بقي؟ 10 دقائق. أي ما بدأت معها gabaki ɗaya. Wallahi شيخ ما بدأت. طيب, so bisa ga wannan ku tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki. Abu na biyu shine ikhlasi. Abu na biyu shine ikhlasi a cikin wannan fa. Dukkanin abun da zaka yi idan naktasir fi hadha al-kalam kullu. To na'am, al-ikhlas, tsarkin zuciya, abincin rayuwa. Dukkanin abun da zaki, dukkanin abun da zaka yi, kai ƙoƙarin ganin cewa kayi shi kawai don Allah madaukakin sarki. Saboda Allah maɗaukakin sarki bai karɓar kowane aiki sai wanda aka yi shi don shi kawai. Ya tabbata a cikin Alƙur'ani Da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke kira zuwa ga ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Dukkanin mu a umarcin bauta ma Allah ne muna masu tsarkake addini, ibada gare shi gabaki ɗaya. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwal muslimin. Sallaka da azuminka da karatunka da zuwanka makaranta da komai naka kawai dan Allah zaka yi shi. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Idan kana son haɗuwa da Ubangiji gobe kiyama, so ka tsarkake ibada ga Allah madaukakin sarki. Kada ka taba yadda ka aikata abin da zai kasance dan yaban mutane ne, dan burge mutane ne, dan faranta masa rayuwa ne. Idan kai wannan da komai naka na ibada, Allah madaukakin sarki ƙarshe zai sanya ka a cikin jahannama. Saboda Allah madaukakin sarki ya faɗi a cikin Alƙur'ani game da wannan fa, duk wanda ya kasance man kana yuridu al'ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya kasance himma ta a nan duniya shine kawai duk aikin da yake aikatawa ya samu yabo a wurin mutane gabaki ɗaya, so Allah madaukakin sarki zai gaggauta ma a cikin duniya abin da kake so ka samu. Yabon ne ko a ce ka iya, a ce kana ibada sosai, Allah zai baka, zai jadda kai wannan fa. Amma ka sani a ƙarshe ina mutum zai fada? Jahannama, kaskantacce, abun zargi, abun wulakantawa. Ya Allah ka kare mu. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa inna Allah la yaqbalu min al-amali illa ma kana lahu khalisan wa bitughiya wajhuhu. Allah bai karɓa kowane aiki sai wanda aka yi shi kawai dan Allah, aka nufi fuskar Allah madaukakin sarki da shi gabaki ɗaya. So ku yi ƙoƙari sosai wurin Ramadan ɗin da dukkanin sauran ibadodi za a cikin shi, ku sa tsarkin zuciya. Annabi ya ce imanan wahtisaban, kana mai imani da Allah da kuma fara. Ashe za ka yi ƙoƙari, za ki ƙoƙarin ganin kin ƙara ƙoƙaimi sosai wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki, wanda Allah ya kirayi mu ga wannan a cikin Alƙur'ani wurare da yawa wannan fa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ku yi rige-rige, ku yi gaggawa zuwa ga neman gafarar Ubangijinku, ku yi rige-rige don samun gafarar Ubangijinku a cikin Ramadan. Wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqina, da kuma wata irin aljanna wadda faɗinta ya kai abin da ke tsakanin sammai da ƙasai, an yi tattalinta ne ga waɗanda ke kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka samu daga cikinsu. Allah yake cewa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, a cikin wannan ne ake son duk wasu masu tsere su ƙoƙarin tsere ganin cewa sun samu aljanna cikin rayuwarsu. Was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun, waɗanda ke yan gaba gaba masu tsere tserun ganin bautar sun bauta ma Allah, su ne waɗanda ake kusantarwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. La tunafis ahadan fid dunya, kada ka yi rige-rige da wani a cikin duniya wurin neman ta wannan fa, wurin samun jin daɗin duniya. La, idza nafasaka fi dunya anta nafis fil akhirah. Idan shi ya ƙoƙarin ganin cewa ya tsere ma don samun dukiya ne, kuɗi ne a duniya, wani matsayi ne, kai ƙoƙarin kan kafi shi hadda alqur'ani. Ki ƙoƙari ki ga kin fita hadda alqur'ani, ki ƙoƙari ki ga kin fita mai qiyamul layli a cikin dare, ganin da'a ga Allah, ga iyayenki wannan fa, da dukkanin ayyukan alkhairi cikin rayuwa, saboda ga nan ne kadai mutum ke samun aljanna. Annabi Muhammad yake cewa badiru bil amal, ku rige rige, ku gaggawa zuwa ga aikata ayyuka na alkhairi, saboda akwai wasu fitintun za su zo a cikin rayuwar wannan fa. Allah ya kare mu. So bisa ga wannan kuma akwai hadisai daga Annabi Muhammad da yawa. Daga cikin sa nabi yake cewa ightanim khamsan qabla khamsin, ka ribantu da abubuwa guda biyar gabanin zuwan abubuwa guda biyar. Ki ribantu da abubuwa guda biyar gabanin zuwan guda biyar. Daga cikin su akwai lokacin nan naku na yaranta da lokacin nan naku na samartaka da budurci wannan fa. Ki cin moriya ta wurin bautar Allah, saboda nan gaba Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ka, zai taimake ki a cikin dukkanin sha'anukan rayuwa gabaki ɗaya. Allah zai baka dukkanin abin da kake buƙata a cikin rayuwarka. Bisa ga wannan, daga cikin abubuwa da ya kamata mu lazimci aikatawa a cikin Ramadana, duk da wancan mun ƙoƙarin takaita sosai sosai, shine in kana indana waqtan fi dhalika nawasil samir. Tayyib, daga cikin su abubuwan na farko da ya kamata ƙoƙari sosai sosai ku ga abun nan kun raye lokacin ku da shi a cikin Ramadana shine kula da salloli guda biyar da ake a cikin wuni da dare. Waɗannan sallolin na farilla, waɗannan sallolin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora muku, ya ɗora mu dukkanin wani mutum musulmi gabaki ɗaya. Ibada ce mai daraja mai albarka wadda ke kusantar da kai zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Kada ka taɓa yadda kai da ke namiji sallah ta kuɓuce maka a cikin jam'i a cikin Ramadana, kuma a safful awwal. Wallahi ba lokaci, akwai hadisai da yawa daga Annabi Muhammad na falala game da sallah da kuma zuwa masallaci cikin lokaci wannan da ake gafarta mutum zunuban shi, ga sunan da yawa sosai. Ke da ke mace, ke ma Ki ƙoƙarin lazimta ta a cikin gida, saboda ta fi lada a cikin gida sabanin a ce ki zo masallaci. Kuma dan kin je din babu laifi bisa ga fahimta ta malaman sunna gabaki ɗaya. Kada ku taɓa sakaci da sallah a cikin Ramadana. Mafi alkhairin ayyukan ku gabaki ɗaya ita ce sallah, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu kula da ita sosai wannan fa, ta yadda zai kasance duk wanda ya kula da salloli na farilla da ake wannan a cikin wuni da dare, fil masjidi ma'a jama'atul muslimina, a cikin masallaci tare da jama'an musulmi, ba za ka yi a gida ba, da lafiyar kalau ka tattako takin da kake zuwa masallaci lada ake baka. Duk wanda ya kula da ita zai kasance tu'adil ajr khams hijaj. Kula da sallolin nan guda biyar a cikin wuni suna daidai da samun lada aikin hajji guda biyar a cikin wuni. Baka je Saudiya ba, amma ka samu lada aikin hajji kana zaune a gida cikin Najeriya, wanda kadai ya je riga ka wannan fa. Amma kana gida, kina gida, sai ka samu lada kusan aikin hajji guda biyar a cikin wuni. Wa fi shahar, idan ka auna wannan a cikin wata ɗaya, musamman irin na Ramadan wannan fa da ana ninninka ayyuka a cikin shi, kana samun kusan lada aikin hajji 105 idan auna a cikin wannan. Saboda ƙa'ida shine wannan fa, wal hasanatu bi ashri amsalha, duk wani aiki na alkhairi ana ninka shi so 10, in ji Allah da kuma Annabi Muhammad a cikin Alƙur'an da kuma Sunna. Wa fi sana, a cikin shekara ɗaya idan ka kula da salloli a cikin wanda abin nan dare na farilla gabaki ɗaya a cikin jama'atul muslimin, kana samun lada kusan aikin hajji ɗari da kusan 1,800 mutum yake samu aikin hajji wannan fa. Ashe ba dole sai ka tashi ka je har zuwa Saudiya ba, wanda ma zai ji can wannan fa ana iya samun riya da sum'a ta ɗauke shi ga wannan halin. So amma kai fa a gida fa, idan fa kai dan fatar samun wannan ladar da wannan daraja kake samun wannan gabaki ɗaya. Fa hadha atwal min umr Nuh. Waɗannan ladadakin na aikin hajji da kake samu a dalilin salolin nan guda biyar sun fi tsawo fiye da rayuwar da Annabi Nuh ya a cikin duniya. Ai illa 50 aman, ko ba haka ba? Kusan shekara dubu nawa a cikin duniya na wa'azi wannan fito kai da za ka yi wannan bai ma kai dubu ɗin ba gabaki ɗin sannan ko sau kai ka samu lada kusan aikin hajji 1,800, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina hadisi Annabi Muhammad yake cewa man masha ila salati maktuba, duk wanda ya tafi zuwa ga sallah ta farilla fil jama'a, cikin jam'i, fa hiya ka hajjatin, to wannan sallah tana daidai da lada aikin hajji. Wa man masha ila salati tatawwu'in, kuma duk wanda ya tafiya zuwa ga sallah ta tatawwu'i ta nafila, fa hiya ka umratin tamma, yana daidai da umara cikakkiya, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. So bisa ga wannan, bayan kaɗai wannan sallan, ana buƙatar mu ba da muhimmanci sosai sosai game da kula da waɗannan salloli na farilla, ta yadda muke samun wannan ladar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Na biyu fa, mu kula da salloli na nafilfili a cikin wannan watan na Ramadan. Tarawih mu yi ƙoƙari kanta. Annabi Muhammad yake cewa duk wanda ya tarawih a cikin jama'a bai sallame ba sai da limami ya sallame, saboda wani zai iya cewa ba zai yi wuturi tare da shi ba ko saboda zai je tahajjudi, za ta je tahajjud wannan ko ya miƙe a cikin dare ya ƙara ƙarawa, so ba za ka samu wannan ladar da Annabi Muhammad ya faɗi ba. Ƙa'ida shine kai sallar tare da limami gabaki ɗaya. Ai babu laifi dan ka miƙe a cikin dare ka sake wata kuma sallah, babu laifi cikin wannan. Illa ƙa'idar shine la wutrani fil laili, ba a wuturi guda biyu a cikin dare. Idan kai tare da limami a dare ka sake samun damar tashi wannan fa, ba za ka sake wuturi ba, za ka dai ƙare nafifili ne kaɗai. Wannan babu laifi a cikin wannan. Annabi Muhammad yake cewa kutiba lahu ajr qiyamil layla, za a rubuta mishi ladar qiyamul layli, in ji manzon Allah. Sannan mu kula da sallah ta walha. Sallar walha da ake wannan fa tana daga cikin salatul awwabin, sallah ta masu komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki, wanda duk wanda ya lazumce ta zai kai martabar da koda ya ma Allah laifi, Allah madaukakin sarki koda bai ne ce Allah gafarta min ba, Allah zai gafarta mishi gabaki da. Annabi Muhammad ya faɗi ana yin ta ne hina tarmidul fisal, kusan lokacin ƙarfe 9 zuwa gabanin ayi sallar azhar, shine lokacin ta. Karancin ta raka'a biyu ne. Sannan a dalilin yin ta kana samun lada kusan abun nan sadaka 360, inji Annabi Muhammad, wanda ya zama dole akan ka a cikin kowane wuni. Wani hadisi Annabi Muhammad ya kai duk safiya ana rubuta sunan kowa a cikin wuta gabaki ɗaya, sai fa wanda ya sadaka 360. Sahabi ce ma Annabi Muhammad, ta ya za a yi mutum ya samu damar ce sadaka kusan 360? Sai yake cewa to kayi kaza, kayi kaza. Daga ciki sai yake cewa kai idan ma kai nafila raka'a biyu wannan fa ta sallar walha, to ya isa maka daga cikin wannan. Allah madaukin sarki ka taimake mu. Sa'annan kuma mai ƙoƙarin kula da salatu tasbih.
Ita ma wannan fa wadda idan mutum yi ta, Allah madaukakin sarki yana gafarta masa zunuban shi, awwalahu wa akhirahu, qadimahu wa hadithahu, sirrahu wa alaniyatahu, khaba'ahu wa amdahu. Zunubai da kai da kuskure, da waɗanda kai da gangan, da na ɓoye da na bayyane, da manya da ƙanana, duka Allah zai gafarta maka. Ya ake yin ta? Daga bakin manzon Allah shine raka'a huɗu ce za ka yi arwalla matsayin sallar nafila wannan fa, a dare ne ko a wani, duka lokacin da ka ga dama da Allah ya baka iko. Idan kai karatun Fatiha, ka karanta sura, sai kai subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar so 15. Idan kai ruku'i, a cikin ruku'i sai kai kwara 10. Idan ka ɗago da ruku'i, gabanin ka je sujuda za ka yi 10, a cikin sujuda ka yi 10. Idan ka ɗago wannan zaman tsakanin sujudai guda biyu za ka yi 10. Idan ka koma a sujuda ɗin kuma za ka sake yin 10. Idan ka ɗago jisatul istiraha za ka yi 10. Haka za ka miƙe har ka ƙara sallar gabaki ɗayanta. Duk wanda yi ta, Allah zai gafarta mashi dukkanin zunuban shi gabaki ɗaya. Wannan in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka ma ga rawatib wannan fa da za a yi guda 12 a cikin wuni. Annabi yake cewa man wasaba, duk wanda ya dage sosai akan nafifili guda 12 a cikin da dare, Allah madaukakin sarki zai gina mashi katafarin gida a cikin aljanna. Allah maɗaukakin sarki ka azurta mu da aikatawa. Haka ma mai ƙoƙarin sosai kula da wannan daraja da ake samu, lada mai yawa a cikin wato Ramadana, ko kuma a ce ga dukkanin salloli na sallah ta Juma'a. Wata daraja ce aka samu ga sallar Juma'a da Annabi Muhammad yake faɗi. Daga cikin manzon Allah sallallahu yake cewa duk wanda yi wanka a ranar Juma'a, yayi wanka da ake na ibada, yayi wanka da ake wannan fa na ado, sa'an ya je da wururu zuwa masallaci, yayi sallah, ya je da wururi wannan fa, bai hau abun hawa ba, ya tafiya a kafa har zuwa masallaci na Juma'a, ya kusanci limami a safful awwal wa safful thani, sahu na farko ko na biyu wannan fa, ya saurari huɗuba, bai yi wasa ba a lokacin da ake yi huɗuba. So duka takun da yi daga gidansu zuwa masallaci, ana rubuta mashi kowane taki da yi lada ibada shekara ɗaya, inji Annabi Muhammad. Lada ibada shekara ɗaya, azuminta da kuma qiyamul layl da ke cikinta gabaki ɗaya. Allah maɗaukin sarki ka taimake mu kuma ka sa albarka cikin rayuwarmu. Akwai kusan ayyuka kusan ƙwara 50 da ke dai ba a faɗe su ba gabaki ɗaya. Wannan dukkanin suna buƙatar sharhi sosai sosai cikin wannan. Allah maɗaukin sarki ya sa albarka cikin rayuwarmu. Sheikh, antum alladhina aidan yaqtum qatala fi dhalik. Barakallahu fikum. Wallahi idha wasabna bidhalika hunaka al-a'mal kathira allati bidhalik.
آخر إن شاء الله.
طيب ما شاء الله شيخ دي كما ميكروفون بذلك.
To, kamar yadda mun ka gani, alhamdulillah dai malam ya zuba muna karatu tun daga farko har zuwa inda lokaci ya tsaya muna.
تتكلم في
Duba da rashin lokaci za mu takaita nan insha Allahu, amma ba wai dun mun gaji ko mun ƙoshi ba. Kun jiya da aka ta kwankwaɗo karatu tun daga farko har zuwa inda lokaci ya yi muna hali ne, ba tare da mun gaji da abin da malam ka faɗi ba ko? So ba mu sani ba, da ba don kan mu shiga cikin haƙƙin malam ba, da mun sake koma zaɓar wani lokaci dai aidon cikin wanga sati insha Allah. In malam na da lokaci sai ya dawo ya koma isan muna sauran abubuwan da na rage, amma dai ba za mu yi mai abin da bai zaɓan mu kai ne ba insha Allah. Za mu zauna da shi mu ji, idan akwai dama za mu sake koma sa wani lokaci don mu sake kwankwaɗa ilmoma daban-daban dangane da wannan muhadara da an ka tsara insha Allah. Muna da tambayoyi da wasu daga cikin ɗalibai sun ka rubuto wayanda suke da buƙatar malam in akwai dama ya an samu su don Allah. A tambayoyin nan dai daga ɗaiɗai ina ga har zuwa kusan guda 9. Tambaya ta farko, mai tambaya ka ce assalamu alaikum malam, tambaya nake don Allah, wai malam in an shiga aljanna ba a yin azumi? Shi ya tambaya mai tambaya.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Oh, wannan tambayar to in namiji ne ko mace, kai azumi shi kadai ne abin da fi damun ka cikin rayuwarka a cikin abin nan gidan aljanna ko a nan duniya gabaki ɗaya? Babu ko shakka ita aljanna da an riga da an shiga, duk wata ibada ta riga da ta kace gabaki ɗaya. Ibada kawai da ta rage shine mutum zai ci gaba da istighfari ga Allah madaukin sarki, tasbihi, karatun alqur'ani, wannan kuma ko shi idan ka so wannan fa. Saboda daman duka wannan ƙa'ida ce a nan duniya ake waɗannan. Dama Allah bai shar'anta su ba a cikin gidan aljanna. Da an shiga aljanna there is no fasting, babu azumi ga baki ɗaya. Huta cikin rayuwarka. In dai kai shi tun a nan duniya to ka tsira. Musamman mun ji cikin karatu ko da aka samu cikin magabata waɗanda sun samu irin wannan darajar. Ai sakamakon azumin da kika yi a nan duniya ko kai a nan duniya shine a gidan aljanna Allah zai baka, zai biya ka a dalilin shi wannan. Kishin da ka ɗauka da yunwa da ka ɗauka, to Allah zai musunyi maka da wannan. Kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Nan da baki samu damar ci ba, kin kunkunta sosai wannan fa.
Ga jikinki kamar ana dukanki ko jikinka ana dukanka saboda yunwa da kishi. So gidan aljanna yanzu Allah zai baka dama ka cika koshi wannan fa ka huta a cikin rayuwarka. There is no any fasting insha Allah ta'ala a cikin gidan aljanna. Allah ka taimaka.
Masha Allah, Allah saka malam da alkhairi. Mai tambaya na
Fi ahlullahi wa'inda ke da hadda alqur'ani a cikin zukatansu su jagorance ta. Dan ka'ida ga sunnar Annabi Muhammad, ba a sa kowa limanci dai da yafi cancanta in bancin wanda ya fi hadda alqur'ani, saboda hadda da ke gare shi a cikin kanshi wannan fa ya iya zube ta lafiya kalau cikin aminci. Shine ka'ida. Akwai hadisai da babu lokaci a ce a kawo cikin wannan. So bisa ga wannan malamai su suke cewa kamar irin su Muhammad ibn Salih al-Uthaymin a cikin fatawa al-Darbi, haka ma da Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz shi ma cikin fatawa tashi wannan, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa, da fatawar Lajnat Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyya wal Ifta, suke cewa wannan bai halasta ga waɗanda ya kasance mamuni, amma yana halasta ga wanda ya kasance limami ne. Limami shi zai ɗauka alƙur'ani yana karantawa, su da ke mamufa su iya saurarawa, saboda riƙon sirrin alƙur'ani zai iya jaye musu hankali ko ya sanya wani aiki a cikin sallah wanda bai cikin jinsin ta gabaki ɗaya. So amma bisa ga wannan malamai suke ganin su ma su da yawa cikin su cewa ko da mutum ɗauka babu laifi, amma abin da fi shine me? Kada ki ɗauka, kada ka ɗauka, ka bari shi limami da aka sa gaba ka ji, ka zubar da hawaye, ka yi karatu. Da ma faɗi makasudin cikin wannan ba, dan Qur'ani da man ya kamata ka ba da lokacin ka cikin shi wannan fa da sauransu. Allah ya sa mun fahimta.
Allah ya saka malam da alkhairi. Wannan mai tambaya ta ce, malam, do Allah, me hukuncin wanda ya suma yana azumi, yana ɗauke da azumi?
هذا السؤال مضحك. طيب, wanda aka samu ya suma a cikin azumin watan Ramadana yana ɗauke da azumi, wannan babu laifi gare shi, azumin shi bai ɓaci ba. Duk wanda ya suma a cikin azumin watan Ramadana, azumin shi bai ɓaci ba, ko da ko an samu fitowa wani abu gare shi. Mathalan, a iya samu mutum ya iya suma in ma kila a buge shi ne, wani hatsari ne ya faru da shi akan hanya, ko kuma yunwa ce, ko ya ɗaukan maka shi abin da bai iya, misali ko ana cikin yawan sa'if, wuni mai tsananin zafi sosai, sai ya suma wannan fa. To idan ya miƙe lafiya ƙal ya farfaɗo, babu laifi ya ci gaba da azumin shi, babu laifi a cikin wannan insha Allah ta'ala.
Na Allah saka malam da alkhairi. Wannan mai tambaya take cewa, malam, wai an ce ya halatta a yi azumi rabi rabi ga yara. Ta ce kamar ni, kamar daga ƙarfe 5 na sahe zuwa 12 na rana, wani lokaci mamata takan ce min na je na rufe ƙwarya, idan na gama cin abinci sai in rufe ƙwarya, ma'ana jicci ƙwarya kenan. Me a hukuncin wanga da Allah?
هذا السؤال مضحك والله. Wannan fatawa. Wannan ba azumi ba ne. Kawai dai za a kira ka matsayin training kake gabaki ɗaya. Ko a kira kina training ne, amma ba azumi ba ne. Azumi shine wannan fa wa atimmus siyama ila layli. Idan ka ɗauka tun daga lokacin da alfijir yake to babu wani tsayawa sai rana ta faɗi. Amma ka jicce ƙwarya zaka abun nan jicce ko kwano zaka jicce ka ci abinci, duka wannan ba azumi ba ne gabaki ɗaya. Babu azumi ne rabi rabi, yanki yanki, kayi wannan abun nan 2 hours, 3 hours, na ji yunwa zan jicce ƙwarya. Wana zaka jicce azumin kenan ko? Idan ka cika ƙoshi lafiya kalau kuma sai ka buɗe sai a ci gaba kenan ko, continuation kenan. La, wannan ba azumi ba ne. Azumi shine tun daga bullowa alfijiri har zuwa faɗuwar rana baka ci baka sha, babu wani laifi da kake aikata wa Allah madaukakin sarki da Allah baya so wanda ke bata maka da azumin ka gabaki ɗaya. Allah ka sa mun gane wannan ba azumi ba ne, sai dai training ne kamar yadda yara suke wannan fa, kuma babu laifi dai cikin wannan gare su, amma samun lada cikin nan kuma fa hisabuhum ala Allah azza wa jalla.
Masha Allah, wannan mai tambaya take cewa, tambaya take dan Allah, duk da dai tambayar kamar bata cika ba gaskiya, amma wai tana tambaya me hukuncin shafa turare, an ce ƙauyanci ne.
Babu ko shakka shafa turare ga yara mata musamman waɗanda suka mallaki hankalin kansu ba ƙauyanci ba ne, haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Musamman a ce ta fito da shi waje ta tafi zuwa kasuwa ne ko makaranta ne ko wurin aiki ne, ya wuce ƙauyanci wannan fa, ya zama sabon Allah Maɗaukakin sarki. Saboda Annabi Muhammad ya faɗi a cikin hadisai da yawa cewa duka matar da ta shafa turare wannan, in ma bakhur turaren wuta ne da ake yanzu ya taɓi jikinta ko abun nan tufafinta, ko kuma ta fesa ne ko ta guga ne a jikinta, ya ce Annabi Muhammad ce kada ta halarci sallar isha'in mu ta ƙarshe tare da mu wannan. Wata riwaya yake cewa fa innaha zaniya, ita mazinaciya ce, dole sai ta je ta yi wanka na janaba gabanin ta yi sallah Allah ya karɓe ta. So shafa turare ga 'yan mata wannan babu ko shakka ya kasance ba ƙauyanci ba, haramun ne a sunnar Annabi Muhammad, wanda gashin yayi burjit da yawa a cikin duniya yanzu. Matan ba su damuwa Akwai ban mamaki sosai, hatta ɗaliban ilimin mata ana koyar da su a makarantun ne, ba fa'ida, baki da tsira irin ka aikata abin da Allah yake so, ki dansanci kuma abin da Allah madaukakin sarki baya so cikin rayuwa. So wannan Allah baya so, saboda na jan hankalin mutane. Akwai hikimomi da yawa da yasa aka haramta shi ga mata, amma gida idan zaki wanka da shi wannan babu laifi, ya rage gare ki, amma fitowa da shi a waje haramun ne, saboda wani ya ji kamshin naki. Wannan fa an haramta wannan a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata suna cewa da yawa mukan samu irin waɗannan tambayoyin, ai akwai wanda ake shafawa wanda baya da kamshi. Ni dai wallahi ma artu bidalik. Akwai turaren da za a shafa wanda ba a jin kamshin shi, haka ne? Eh, inda zai kasance wannan dan kula ga jiki ne, ai akwai da yawa abun nan softs, abun nan tokuna da ake amfani da su ko sabulayya da yawa da masu kamshi ne wannan fa. Na'am. To misali fa ga sunan da yawa sosai, in dai har wanda za a ji kamshin shi ne, to misali kamshin shi ne, to shi ne yake haramta, yafi ƙarfin ƙauyenci, haramun ne a sunnar Annabi Muhammad. Amma idan ba a ji wannan, ke karin kanki da kanki ne, babu laifi cikin wannan insha Allah ta'ala.
Na'am, wannan tambaya ta ƙarshe taka cewa wai malam, do Allah ya halatta mutum ya kar azumi ne in rana ta sauka, ma'ana kila tun kafin ta ji kiran sallah?
Ya kare azumin shi? Tambayar ta yi abun nan sosai. Kenan ya halasta mutum ya sha ruwa gabanin ta sauka ko kuma gabanin ta sauka? Bayan ran ta sauka. Okay, na gane. Wannan akwai hadisi daga Annabi Muhammad da yake bayani game da wannan. Shi ƙa'ida ta azumi, aje shi da ɗaukar shi duka yana tafiya ne kan abubuwa ƙwara biyu. Na farko shine bullowa alfijiri. Na biyu fa shine faɗuwar rana. Da alfijiri yake to an riga da an fara azumi. Yaushe yake halasta gare ki? Yaushe yake halasta gare ka azumin ka ka aje shi? Shine lokacin da rana ta faɗi. Annabi Muhammad ya cika hadisin ga tace taƙaice wannan fa, idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna. Idan dare ya fuskanto ta nan, haka ma wani shi ma ya faɗi ta nan, faqad aftara as-sa'im, mai azumi yanzu lokacin buɗin bakin shi yayi. In har ka san kin san lokacin da rana ke faɗuwa, so wannan babu laifi gare ka ko gare ki idan kin buɗe bakin ki a wannan halin. Amma kuma idan ya kasance baka san yadda rana take faɗuwa ba, baka san radda rana take faɗuwa ba, so abin da fi shine ka zauna ka jira ki saurara lokacin da za a yi kira na faduwar rana kenan ko na buɗe baki. Allah ka sa mun fahimci wannan. Ana kula da wannan shine idan rana ta faɗi, wa atimmu siyama ila al-layl, yani ila ghurubi shamsi. Idza gharabat ash-shams, idan rana ta faɗi, faqad afṭara as-sa'imu, mai azumi ya riga da ya buɗe bakin shi. Allah ka sa mun gane wannan. Wannan shi ake kula da shi cikin wannan.
Allah ya saka mu malam da alkhairi. Muna godiya sosai da lokaci da ka ba mu da kuma irin wanga karatu da an ka zuba muna mai matukan muhimmanci. Hakika ba mu da abin da za mu iya gode maka da shi face mu ce Allah ya saka maka da alkhairi. Duk da kasancewar ƙarancin lokaci malam bai samu i da gaba ɗaya abin da ya shiryo muna ba, amma dai kamar yadda nace harko insha Allah za mu sake zama mu tattauna dangane da wannan matsala. Kahin mu ruhe, kamar yadda kun ka gani daga gehen hagu na Sheikh Rufa'i muna tare da Sheikh Samin. Wasu ku daga ciki kun san shi, yayan Badamasi ko? To gashi muna tare da shi insha Allah, shi ma zai dan jefa muna wasu ƴan ƙananan kalmomi kaɗan wayanda ba su wuce 5 minutes zuwa 10 minutes ba insha Allah. Don haka za mu saurari ɗan takaitaccen bayani daga gare shi dai shi ma.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai da Mallam ya ce, gaskiya ba shek ba, ɗalibi dai. San ɗalibin Malam Lukman nake, sai duk kun sani sosai. Muna tare da shi, yana karantar da ni sosai kuma muna amfana sosai. To ya gayyato ni na dama dai in zo in ji, ya ce za a gayyato babban malami wanda shi ma na san shi sosai. Ya ce za a gayyato shi, za mu zo mu ji karatu, amma bai faɗa min cewa zan gabatar da wani abu ba. To amma mi matsayina na ɗalibin ilimi kamar ku, malam ya yi karatu, insha Allahu na kama wasu abubuwa wanda insha Allahu zan ɗan in ce takaitaccen bayani ko kuma in ce zan yi bayani kan abin da na fahimta cikin abubuwan da malam ya faɗi. Kamar na farko malam ya yi mana bayani kan lokaci. Kusan in ce lokaci shi an mahi muhimmancin ainihin arziki da Allah ya ba ɗan adam. Muhimmancin arziki da kuma dama wadda Allah ya ba ɗan adam. Saboda mi musamman yana da cikin ma ainihin muhimmanci na lokaci, Allah ya yi rantsuwa da mi lokaci cikin Alƙur'ani kamar yadda malam ya ce wal asr.
Wasu malamai suna fassarawa da cewa ainihin lokacin sallar la'asar, wasu na fassara da lokaci jam'i gaba ɗaya. A yala ayi halin dai ana magana ne kan mi lokaci. Lokaci ba ƙaramin muhimmanci gare shi ba ga rayuwar ɗan adam. Kusan in ce lokaci yana ɗaya daga cikin abubuwan da, ko kuma in ce lokaci ma shine abu wanda in ya kuce ma, in ka yi wasa da dama, in ka bari lokaci ya kuce ma, har abada mi bai dawo ma. Kamar yadda malam ya ba da misali ga ainihin mai tallar ƙanƙara, yaka cewa ainihin ku tausaya ma wanda jali ne ka narkewa saman kai ne. Kai ɗan adam, kai musamman ma in ce ɗaliban ilimi, kai lokacinka shi awwan na ainihin jalin naka da asaman kanka, wannan ƙanƙarar da asaman kan mai sai da ita nami, ko ka sai suwa ko ka yi unhwani da shi, ko kakka sai suwa ko kuma kakka yi unhwani da shi, dole mi zai wuce. In ya zo ya yi ne yana yawo da wannan ƙanƙarar, ko ya sai suwa ko kai ya sai suwa, mi duk za ta narke. To haka lokaci yake wurin ɗan adam, ko ka yi unhwani da shi ko ka bar shi, duk mi zai wuce, kuma in ya wuce bai taɓa dawowa har abada. Saboda haka mi malam ya ba mu shawara mu yi ƙoƙari mu amfana da mi lokacinmu. Sai kuma ainihin malam ya yi muna magana kan azumin watan Ramadana, wanda kasancewar mu ɗalibai na ilimi, musamman ɗaliban Alƙur'ani, kamar yadda muka ji ga sunan makarantar Ma'ahadu Hawa Abdullahi littahfidul Qur'an, saboda mi har da Alƙur'ani. Matsayin mu na mi ɗaliban ilimi, ɗaliban Alƙur'ani, babu wani lokaci da ya dacewa bisa gare mu kanmu na matsayin mu na ɗaliban Alƙur'ani irin watan Ramadana. Saboda mi in mun kai dubi da ainihin watan Ramadana shi kai ne yana kama da ahlul Qur'ani ne. Saboda mi watan Ramadana yana daga cikin siffofi na watan Ramadana kare idonka, kare ainihin dukkanin gabanka daga mi sabawa Ubangiji, wanda kuma yana cikin halaye na mi ahlul Qur'ani. Zaka kare gabanka da kuma mi idonka, jinka da dai sauran abubuwa daga mi saba ma Ubangiji, wanda saban Ubangiji yana hana mi Alƙur'ani da sauran ilimoma zama mi ga ainihin zuciya ta ɗan adam. Haka kuma mi ainihin samun tara lada da kuma sauran da'at wurin bin Allah yana sa mi ilimi da kuma ainihin sauran rayuwar mutum ta yi albarka. Saboda haka watan Ramadana ya yi kama da ainihin ɗalibai na ilimi da komi. Saboda mi watan Ramadana ana ainihin ɗaure shaidanu, ana buɗe ƙohohin aljanna, ana ruhe kuma ƙohohi na wuta. Hakan zai baka dama mi an ɗaure aljanu, an ɗaure ainihin shaidanu. Saboda haka zai baka dama wurin kai karan kanka yanzu ka samu dama, babu wani abu wanda zai ainihin ɗauke maka hankali wurin bauta ma Ubangiji. Ka samu dama mi ta yin karatu. Sannan kuma azumi yana ainihin cika ma ainihin ɗaliban ilimi wata ƙa'ida ta ainihin wadda malam mai ta'alimi ya kawo. Malam mai ta'alimi cikin littafi ne yana cewa waya turuku shaba'a, ainihin ɗalibin ilimi mi ya bar cika ciki ne sosai. To kun ga min babu aula kenan ga mai azumi. Kana azumi yanzu ka ga babu abin da ainihin mai nauyi cikin cikinka, ya baka dama mi kwakwalwarka za ta yi functioning da kyau, sannan mi za ka yi karatu, kuma insha Allah duk karatun da ka yi cikin azumi da waya ɓace ma. Saboda mi abu uku. Ramadana wa'annan zunuban suna raguwa, suna raguwa sosai, ta yadda mi kai ma kanka da ba aikata kake ba, kawai dai kana ganin na za su ragu gare ka. Hakan zai sa zunubai su ragu gare ka, sannan kuma ainihin ƙara samun lada. Domin mi in har zunubi yana hana zaman ilimi da kuma mi ainihin kahin haddatu, haka samun lada da kuma ɗa'a wurin Ubangiji yana sa mi ainihin karatun mutum ya ƙara zama, sannan mi ya ƙara albarka. Na daga cikin watan Ramadana ana mi ana nunka ayyukan mutane, ana ƙara musu lada. Hakan zai sa mi mutum ya yi ƙoƙari, in ka samu wannan ladar za ta taimaka maka wurin mi wurin zaman karatunka da kuma samun lokaci na yin harda da kuma mi ƙara yin karatu na ilimi. Kuma ana samun lokaci wanda ba mahi yawanci a watan azumi, watan Ramadana, ba a cika yin ayyuka da yawa ba. Saboda haka mutum zai samu lokaci wanda zai zauna ya yi karatu, ya ba Alƙur'ani haƙƙi ne, saboda mi wata ne na Alƙur'ani. An sauka da Alƙur'ani cikin watan Ramadana, to babu wani littafi da ya hi cancanta ka ba shi haƙƙi ne in ba Alƙur'ani ba. Ka yi ƙoƙari ka ba Alƙur'ani haƙƙi ne cikin mi watan Alƙur'ani. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimaka muna.
Jazakallahu khairan, Sheikh. Muna godiya sosai. Kamar yadda kun ji ta'alikin da Sheikh Sami ne shi ma Fatan za a riƙe kuma a yi aiki da abin da muka saurara gaba ɗaya. Saboda ƙarancin lokaci, ga Sheikh Abubakar nan, shi ma mun so mu ba shi lokaci ya ɗan ce wani abu, amma dai tun da babu time, insha Allah za mu takaita a nan har zuwa wani lokaci kuma idan Allah ya sake ba mu dama, insha Allah. Muna godiya gare ku, Sheikh, fatan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Fa subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.